شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi, a yi mana afuwa, mun ce za mu fara. Shige, zo ka shige, shige sai ka shige ta bayan liman. A yi mana afuwa, mun ce za mu fara ƙarfe 2:30, to mun dan samu latti kamar na minti 5 ko 7 haka. To ala ayi halin, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, wannan yini mai albarka, yau 25 ga watan Ramadan, wannan wata mai alfarma, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam 2025, a wannan gari na Bauchi, a anguwan Winti, zawiyan Baban Muna. Yanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala yau ya zamanto mana shine rana na khataman wannan tafsiri na wannan shekara na hijira 1446 da kuma miladiya 2025. Alhamdulillah, kaman wasa an fara wannan abin, kaman ana tafiya ana tafiya, yau ne Ramadana ɗaya, biyu, biyar, 10, sha, 20, yau 25 za a yi khatima. To yan uwa, alhamdulillah, abin da za mu fara da shi na farko, mu yi ƙoƙari dukkan abin da muka karanta daga darussa da muka ɗauka daga cikin wannan wata, na zuwa guraren tafsiri da ake yi da sauran gurare da ya zama na mutum, da addu'o'i da ake, da irtida'in masallatai da ake yi koyaushe, ana zuwa masallaci ana sallah a jam'i, musamman waɗannan salloli guda biyu, sallan asuba da sallan isha'i, musamman yan uwanmu matasa, mai ƙoƙari mu lizimci waɗannan abubuwa. Darussan da duk muka koya daga Ramadana, to a lokacin ɗabbaka su shine bayan Ramadana, shi yake gwada Ramadanan ka, abin da kai a cikin Ramadana yayi tasiri. Kamar sallah ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfahsha, tana hana munkari. To fa ba daga cikin sallan ne ake gane sallar ka ta yi kyau ba, sai a wajen sallah. Ma'ana da na ce Allahu akbar sai na fita na zalunci wani, anya da na zo na ce Allahu akbar sallata ta yi kyau? Da na ce sami Allahu liman hamidahu sai na fita waje na kasa gode wa Allah akan ni'imominsa, anya sallata ta yi kyau? To sallah akan gane kyanta ne daga mu'amalarka da bayin Allah a waje. To haka Ramadana yanda ya zo, akan gane Ramadana ya yi kyau bayan Ramadana. Abinda muka saba na sallolin nan, na kyautata zance ɗin nan, na haƙurin nan, na cin halal ɗin nan, mu daure mu koye su a bayan Ramadana. Karanta Alƙur'ani ana allailu a ɗarafan nahari, Ƙur'ani da muke karanta shi ɗin nan a cikin Ramadana, tunda mun ce sharu Ramadana allazi unzila fihi alquran, sai ya zamana bayan azumi a nan ake ganin tasirin. Daga nan ne zaka iya kai kanka, zaka hukunta kanka, shin azumi na yaya, lafiya kalau ko kuma da saura? In kaga alaƙarka da Alƙur'ani yana nan, yawan zuwan masallacinka yana nan, yawan addu'anka yana nan, yawan kyautatawa bayan Allah yana nan, to muna maka albishir, Ramadanan ka ta yi kyau. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa dukkan azumin mu yayi kyau. Abinda duk muka koya na darussa na alkhairi da abubuwa masu muhimmanci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa bayan Ramadana mu ci gaba da ɗabbaka su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa da yawa wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda za su zo da yawa, wanda za su yi mana jawabai, za mu saurari jawabai daga guraren malamai da yan uwa da abokan, duka suna nan, daga kwamiti na tafsiri na masallaci, duka za a saurari jawabai. Amma bisa adatan ya kamata mu samu ayar da za mu tsaya a kanta, wanda aran ma zai karanto mana dan wasu daga cikin ayoyi. Idan mun fassara su kuma, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, daga nan sai mu shiga akwai jawabi wanda yake zai ƙunshi shine wato kaman samari me ake so a isar wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan tafsiri da aka yi na Ramadana. Akramukum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Haka ne.
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A taba mana wannan, wasu suna taba mana mic ɗin nan. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A baya yi sai kun
Ku duba, ba wuta ba ne, a batir kamar yake. Mala baka. An kunna injin?
Wahlul uqdatan min, ina Mala Idris, su ne kamata su zo suna wajen ai su gyara. Duka ba sa yi, kuma ya kamata a ce mutanen waje suna ji.
Yana Batir ne.
Yana batir ne? To sai a canza shi sai ya koma. To sai ka taba jikin mic din, bai kawo ba dai har yanzu jikin abin nan injin. Ya Allah. Ah, alhamdulillah rabb. Ba nan ba ne, ba nan ba ne, ai da yana yi.
Ai da yana yi.
Ah, alhamdulillah yan uwa, kamar yadda aka ji shine wato
Wannan ne yana tsakiya ne. Wani ne zai cire daga inda yake gyara. Yawa, wannan yana ƙasansa.
Bai yi ba, a kira Malam Idris mana, ina ba yau, alhamdulillah.
Allah.
Yayi, alhamdulillah. Dala to waɗanda suke jiki ya ƙara gocewa, waɗanda suke jiki su daina taɓa. Wanda yake jiki kawai ya tashi a jiki ya daina taɓawa. Wannan yana yi ne? Baya yi shi ma.
Wanda suke wurin ne su dan matsa daga wurin.
A taɓa kawai ma Sabiru, an taɓa shi zai daga jiki ne. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah.
A ba nan ba ne fa, daga jiki ne.
Allah, Allah.
Allah.
Allah, Allah.
A alhamdulillah yan uwa, a yi haƙuri a ci gaba da gyara, amma wani ya bar magana kawai, a ci gaba da gyarawa har ya gaba ɗaya. Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuka ji an ja wannan aya, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana: wallazina iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ana magana akan sifan muminai wanda muka lissafa jiya. Sifan nan da aka lissafo su gaba ɗaya, sai zamana ana Allah tabaraka wa ta'ala sai yake ci gaba da lissafo mana sifa na muminai, sai yake cewa muminan nan su ne, bayan ya faɗi masu yawan istighfari, masu tuba, masu ƙaunar rahamar Allah, masu ƙaunar aljannan, samun aljanna da Allah tabaraka wa ta'ala ya alƙawarin zai ba wa muminai, sai ya ce wallazina, su ne waɗanda iza fa'alu fahishatan, idan sun aikata wani alfahasha, sun aikata wani laifi, aw zalamu anfusahum, ko ya zamana sun zalunci kansu, zakarullaha, Sai ya zamana sun tuna da Allah, sun ambaci Allah. Bayan sun yi laifin, sai kuma ya zamana sun tuna Allah, sai su ambaci Allah. Fastaghfaru li zunubihim, sai su yi ta istighfari, suna neman yafiya wa laifin da suka yi. Wa may yaghfiru zunuba illa Allah, wa yake iya gafarta laifin da bayi suka yi in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala? Sannan daga cikin sifansu na gaba, wa lam yusirru ala ma fa'alu, ba sa dogiya, ba sa tsayawa su yi naci su ci gaba da aikata laifin da suke yi ɗin nan, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sani. Sai dai in ya zama na ba su sani ba sai su ci gaba, amma in sun sani kuma ba sa ci gaba da aikata wannan laifin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗan sifan muminai, domin ita tuba da ake magana, yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun sha karantawa a littafi na nan ƙasa ƙasa, littafi mai girma amma mai yawan fa'ida, littafin Akhdari ko, wanda yake gaya mana cewa akwai shuruɗu taubati, sharuɗan tuba. Sharuɗa na farko, sharaɗi na farko, annadamu alama fata, yin nadama akan abin da ya shige. Sannan wanni yato Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi, mutum yayi niyyan ba zai ƙara aikata wannan laifin ba, ba zai koma kan laifin da yake yi ba cikin abin da ya saura daga rayuwansa. Sannan wa an ya turukal ma'asiyata, sannan shikenan, wa an ya turukal ma'asiyata, mutum ya bar aikata wannan laifin, in kana mutalabbisan biya, in ya kasance yana wato cuɗanye da wannan saɓan da yake yi din. To dan haka yana daga cikin sifan muminai shine Allah yake gaya mana, idza fa'alu fahishatan, idan sun aikata wani alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, zakarullah, sai su tuna da Allah, fastaghfaru li zunubihim, sai su dinga neman gafara akan laifin da suka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yaghfiru zunuba illa Allah, to dama wa zai gafarta musu laifin in ba ubangijin da suka nemi gafararsa ba? Walam yusirru ala ma fa'alu, ba su dogiya, ba su tsayawa akan laifin da suke yi, wa hum ya'lamuna, suna sani. Sai dai in ba su sane sun yi wannan, to shi kuma dama laifin da baka sani ba wannan Allah baya kama ka da shi, amma laifin da ka sani shi Allah yake kama ka da shi. Akarmukumullah.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. To kaga irin waɗannan wanda ba sa dogewa akan laifinsu, ba su tsayawa, ba su girman kai, idan sun gane sun yi laifi suna istighfari. Allah ya ce to ula'ika, waɗannan, jaza'uhum, sakamakon su a gurina, maghfiratun min rabbihim, wani irin gafara ne mai girma daga wajen ubangijinsu. Sannan bayan gafara, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na musu alƙawarin zan ba su waɗansu irin aljannatai. Aljannatan nan, sifan aljannatan, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin su. Sannan abu na gaba, khalidina fiha, idan sun shiga aljannan nan na musu alƙawari ba zan taɓa cire su ba, za su dawwama a cikin wannan aljannan. Allah ya ce wa ni'ima ajrul amilina, madalla da ladan waɗanda suka yi aiki nagari da irin wannan lada da Allah zai ba su. Kaga Allah sai ya ce wa ni'ima ajrul amilina, wannan yana gwada maka girman ladan. In har Allah Tabaraka wa ta'ala zai yabi ladan da zai ba su, to me tsammanin ka kuma ga wani? Kaga sai abin da mutum ya gani kenan. Na'am, akaramkumullah.
قد خلت من قبلكم سنن.
Afwan, kafin ka ci gaba, afwan, kafin ya ci gaba, a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Nisa'i, yana cewa wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsa summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Wanda duk ya aikata wani mummunan aiki ko ya zalunci kansa, sai yayi istighfari, ya nemi Allah ya yafe masa, to in ka nemi Allah ya yafe maka, to Allah Tabaraka wa ta'ala zaka same shi gafuran, mai yawan gafara, rahiman, mai yawan jin kan bayi. An samu hadisi daga Sayyidina Abu Huraira wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun fitar da shi. Ranan na fara muku bayanin hadisin, wani hadisi mai ban mamaki wanda yake gwada yadda Allah yake son bayinsa kuma yake son masu tuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rajulan, akwai wani mutum, aznaba zamban, yayi laifi babba. Bayan yayi laifin, faƙala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni aznabtu zamban, Allah na yi laifi babba, faghfirhu, Allah gafarta min laifin. Faƙala Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya ce abdi amila zamban, ga bawa na yayi laifi, fa alima anna lahu rabban, amma kuma ya gane yana da wani ubangijin da ya gafiru zunuba, yana gafarta laifuffuka, wa ya akuzu bihi, sannan kuma yakan yi kamu da wannan laifin. Qad gafartu li abdi, to na gafarta wa bawana. Sun ma'amila zamban, bawan nan sai ya ƙara aikata wani laifi. Faƙala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni amiltu zamban, Allah na yi laifi, faghfirhu, ka gafarta mun.
Faƙala tabaraka wa ta'ala, anan ma Allah take ya ƙara cewa alima abdi anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu bihi. Bawana ya san cewa yana da ubangiji da yake yafa laifi kuma yakan yi kamu akan wannan laifin, amma tun da ya gane haka, qad ghafartu li abdi, na gafarta wa bawana. Bayan an ƙara gafarta mai na biyu, sun ma'amila zamban akar, sai kuma ya ƙara komawa kan laifin. Da ya yi laifin, faƙala, sai ya ce rabbi inni amiltu zamban faghfirhu, Allah na yi laifi ka gafarta min. Faƙala Allah, sai Allah ya ce alima abdi anna lahu rabban yaghfiru zamban wa ya'khudhu bihi qad ghafartu li abdi. Bawana ya san yana da wani ubangijin da yake yafe laifi, yake kamu akan laifi, ya nemi in gafarta masa, to na gafarta masa. Bayan an yi wannan, bawa ya ƙara yi na ƙarshe, ya ƙara roƙon Allah, Allah ya yafe masa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bawa na ya san yana da ubangijin da yake yafa laifi, yake kamu akan laifi, ya ce to na gafarta masa. A karin ƙarshe sai Allah yake cewa ushhidukum, ina shaida muku, anni qad ghafartu li abdi, lallai na yafe wa wannan bawan nawa, falya amal ma sha, ya je ya aikata duk abin da ya ga dama. Wannan abin da yake gwada maka girman istighfari. Duk yanda ka yi laifi, la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Duk laifin da kai, karka yanke tsammanin cewa Allah ba zai yafe maka shi ba. Hatta shirka, kafin ka mutu in ka roki Allah yafe maka, zai yafe maka. In ka yi laifi, in ka yi kaza, zuciyar da ta ja ka kai laifin kankanuwa ce a gaban ramar Allah. Ka nemi Allah ya yafe maka, Allah zai yafe maka wannan laifin. Sannan sai na Abu Huraira ya ce wata rana sabon manzan Allah muka ce kulna ya Rasulullahi, muka ce ya ma'aikin Allah, iza ra'ayna karaqqat qulubuna, manzo Allah duk lokacin da muka zo muka ganka sai mu ji zuciyarmu ta yi sanyi, ta samu ta kwanta, mu ji ba ta yin wani zunubi, ba ta yin wani abu. Wa kunna min alil akhirah, daga mun ganka manzo Allah sai mu ji mun tsinci kanmu kaman ga mu a lahira, mutanen lahira, mun zamo mutanen Allah. Wa iza faraqnaka, amma daga mun rabu da kai ya Rasulullahi, a ajabatna duniya, sai mu ga duniya ta ruɗe mu, tana burge mu. Wa shamamnan nisaa wal aulada, sai kaga mun je mun haɗu da matanmu da yaranmu, mun makale a cikin su, inji Sayyidina Abu Huraira. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu law annakum takununa ala kulli halin alal halin lati antum alaiha indi, da a ce a kowane yanayi za ku dinga tsintan kanku a irin halin da kuke samun kanku a gabana, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lasafat kumul mala'ikatu bi akuffihim, da mala'iku ne za su dinga zuwa suna gaishe ku. Kowane mala'ika na tafiya kawai, inda za ka zamanto kaman kana gaban annabi, irin halin da sahabbai suke samun kansu a gaban annabi, manzo Allah ya ce da za ku dawwama a wannan halin, da mala'iku ne har kana kwance akan gadon ka za su zo suna assalamu alaikum, suna miƙa maka hannu kuna gaisawa da su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wala zaratkum fi buyutikum, da mala'iku sun ziyarce ku a cikin gidajenku, walau lam taznibu, manzo Allah ya ce da ba dan kuna yin zunubi ba, la ja Allahu bi qaumin, da Allah zai kawar da ku ya kawo wasu mutane ya zunubu na su dinga yin zunubi, kai ya gafira lahum, dan ya gafarta musu in sun yi istighfari. Wannan shi ma yana gwada maka me faɗin istighfari. Sannan Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce lokacin da wannan ayat ta sauka, wannan ayat da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim, da wannan ayat ta sauka ya ce kawai baka iblis, shedan kawai sai aka ga yana ta kuka, yana ta kuka, saboda Allah ya nuna zai iya yafewa bayinsa. Daga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar yake cewa daga manzon Allah, annabi ya ce alaikum bila ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah, ku yawaita la ilaha illallah, wal istighfar, ku yawaita istighfari, fa aksiru minhuma, ku yawaita faɗan la ilaha illallah, ku yawaita istighfari. Kaga dariƙa ta zo yanzu, a ɗariƙa ce ai ga ta ƙarara. Manzo Allah ya faɗa alaikum bila ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah, wal istighfar, ku riƙe istighfari. Dama ɗariƙa me take kira akai? Daga ka zo za a baka, za a ce maka gashi nan. Kamar mutum ne yana ciwo ya je wajen likita, likita zai ce na baka magani ka sha biyu da safe, biyu da yamma, biyu da daddare, in ka sha Allah yadda zaka warke. To malaman ɗariƙa su likitocin zuciya ne. In ka zo gurin su kace shedan ya mamaye ka, sai su ce to muna da magani, in ka riƙe wannan maganin kana sha, in Allah ya yadda ba za ka mutu ba, sai Allah ya raba ka da wannan cutar. Sai su ce maka akwai ƙwayoyi, akwai ƙwayan la ilaha illallah, akwai ƙwayan istighfari, akwai ƙwayan salatin annabi. Ka sha ƙwayan istighfari 100 da safe, ka sha ƙwayan la ilaha illallah 100 da safe, ka sha ƙwayan salatin annabi 100 da safe. Idan ka sha wannan da yamma ma ka sha wannan ƙwayoyin 100 100.
Sannan akwai gurin da kuma zaka zo sunan wani abu wazifa, shi kuma zaka sha ƙwayan a lokacin, zaka sha ƙwayan istighfari 30, zaka sha ƙwayan salatin annabi 50, zaka sha ƙwayan la ilaha illallah 100. Akwai wani kuma salati wanda yake ƙwaya ne, antivirus ne mai ƙarfi, Jawharatul Kamali, shi kuma zaka sha 12. Shi kuma Jawharatul Kamali zaka sha 12. To in ka sha wannan, in Allah yadda ka yi ta sha, ciwon zuciya, hasada, munafurci, ƙyashi, ƙeta, algungumanci, munafunci, ƙin gaskiya, rashin san annabi, in ka riƙe wannan maganin duk mun baka, zaka warke. To shine manzo Allah yake faɗa ishara a nan, alaikum bila ilaha illallah, na umarce ku da ku riƙe la ilaha illallah, wal istighfar, ku riƙe istighfari, fa aksiru minhu ma, ku yawaita su. Kun sa abun mamaki, da manzon Allah ya tashi faɗan batun wajen istighfari, manzon Allah sai yana ba da adadi irin yanda yan ɗariƙa suke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbansa, ku yawaita istighfari, fa inni wallahi la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra, a rana nakan yi istighfari so 100. So nawa mu ma muke yi? To idan manzo Allah ya yi 100 a mazauninsa na wanda bai taba zunubi ba, ba zai yi ba, automatikiyan Allah ya shi baya zunubi. Ni da kai da muke zunubi kullum, nawa ake so mu yi? Ba adadi. To sai Shehu Tijjani ya ce, to bari mu sauƙaƙe maka, saboda manzo Allah ya ce wato mafi alkhairin aiki adwamu hawa in ƙalla, wanda zaka dawwama akai. Sai ya ce to ka riƙe wannan ahadin, ka riƙe shi ka dawwama, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, da safe da yamma, haka in wajen wazifa an zo da sharadi. In ka riƙe wannan zaka haɗu da Allah lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riƙe wannan to shikenan. Fa inna iblisa qala, bar ku ji, shedan ya ce, a halaktun nasa biz zunubi, na halakar da mutane da yawan yin zunubi. Shedan sai ya ce wa ahalakuni bila ilaha illallah wal istighfar, su kuma mutane sun halaka ni da yawan la ilaha illallah da yawan istighfari, in ji shedan. Ya ce falan ma ra'aitu zalika, shedan ya ce da na ga haka, a halaktuhum bil ahwa'i, sai na halakar da mutane da yawan son zuciya. Fahum yasibuna annahum mutaduna, sai zamana suna zaton sun shirye ne. Mutum ne zai zaci ai ni shiryayye ne, zan ba annabi, zan bi kaza, so kai la ilaha illallah. A annabi bai yi ba la ilaha illallah. To da me ya zo? Da me annabi ya zo? Ya zo da wani abu ba la ilaha illallah ba ne? Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafi girman abin da na faɗa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ni da annabawan da suka gabace ni, la ilaha illallah. Abu Sa'idin, daga Abu Sa'idin al-Khudri, daga manzo Allah, manzo Allah ya ce qala iblisu, shedan ya ce, ya rabbi, ya ubangiji, wa izzatika, na rantse da buwayarka, la azalu ughwi ibadaka, bazan gushe ba kullun he na batar da bayinka, ma damat arwahuhum fi ajsadihim, matakar ransu yana jikinsu. Faqala Allah ta'ala, sai Allah ya ce, wa izzati wa jalali, ni kuma na rantse da buwayana da girmana, la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni, ni kuma bazan gushe ba ina gafarta musu matakar sun yi istighfari. Da ka yi wa a riƙe istighfari, a riƙe istighfari. Sai sa Maulan mu Shehu Ibrahim da ya tashi sai ya ce muku, alaikum bihablillahi lil abdi wasiqan fanajun yanawi dhikra nahju shaqai. Alaikum bihablillahi, ku riƙe igiyan Allah, lil abdi wasiqan, ku riƙe wannan, kuna wato bawa ya riƙe wannan abin yana mai yarda da tsantsan gaskiya a zuciyarsa cewa abin nan daga Allah ne. Wannan nahajin ya ce fa nahajun, duk wata hanya, yunawi zikira, da yake kin zikiri, naju shaqai, hanyar banza ne, kar ka bi wannan hanya. Ya ce wa in kulta, idan ka ce mana hal zal wirdu na ji Muhammadin, wannan wuridin la ilaha illallah da istighfari da salatin annabi da kuke yi shine hanyar manzon Allah, aqulu na'am, zan ce maka eh, wirdi li naili safa'i, ina yin wannan wuridin saboda in samu kyan zuciya ne. Famal wirdu, wannan wuridin zaka ga ba wani abu ba ne illa zikiru, face zikiri, lillahi wa da ambatan Allah shi kadai. Bayan wannan tusalli alal muhtari khairi wara'i, kai salati wa manzon Allah shugaban dukkan halitta. Fama fi zikri shaykhi aw zikri gairi, a cikin wuridin nan na ɗariƙar Tijjaniya babu wanda yake zuwa yana ambatan Shehu Tijjani. Ka riƙe carbi a ce to za ka yi wuridin Tijjaniya, ka zauna kana Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani. Akwai? Fama fi zikiru shaykh, ba ambatan Shehu Tijjani, aw zikiru gairihi, ko ambatan waninsa. Fa wirdi li da'il abdi aini dawa'i, wannan wuridin magani ne na cututtukan zuciya. Ruwai dukumu, ku ba a hankali, la tunkiru an jahalatin, kar ku yi musu saboda jahilci.
Wa libaghiyin, saboda zalunci, wa udwanin, da ƙetare iyaka, wa aini jafa'i, da tsantsan wauta. Ana cewa ka ce la ilaha illallah kana ki. Aw kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah, aw istaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu, in yakun za ya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra tamadu uqbahu, in ji Shobara radiyallahu ta'ala anhu. To agar wakallahu, anan yau zaka tsaya. Wannan ayar da muka tsaya, aya ta 110, a 136 afwan. To wannan aya ta 136, dala kai ma surutun na yaran nan ku bari. Aya ta 136 ita za mu tsaya a kanta a wannan lokaci insha Allah tabaraka ta'ala. Muna roƙon Allah, Allah ya kai mu wata shekara, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama na zuwa wata shekara mun tashi a kai, ya zama na muna da lafiya da imani da yalwan arziki, albarkan manzon Allah. Kafin nan wata shekara Allah zai ba mu dama insha Allah mu yalwata masallacin nan, a faɗaɗa shi yadda zai yi accommodating din mutane, albarka Annabi Muhammadu. A bayan wannan, yan uwa, kamar yadda kuka sani, ɗorau shi za ka wa ganka ne, to zauna, dole kai karatu yaro insha Allah. To yan uwa, akwai saƙunƙuna waɗanda suke kamar yadda na faɗa, ina ɗauke da wasu saƙo guda biyar. Waɗannan saƙunƙuna guda biyar da nake ɗauke da su, wanda ina burin a zan faɗe su ‘yan uwa su ji, domin yana da kyau abubuwan da suke faruwa a wannan zamanin ya zama na kowane malami a wajen tafsirin sa in ka zo ka faɗa meye saƙon da kake son ka isarwa annabi, amma al'umman manzo Allah, wani saƙo kake son ka isarwa al'umma annabi, wani abu kake so mutane su yi capturing daga abin da ka faɗa, musamman wannan watan Ramadana. To bayan nasihar da muka gabatar a farko na azumi da riko da azumi da darussan da azumi ya koya mana, to ga wasu saƙo guda biyar. Wannan saƙo guda biyar ɗin zuwa ga ɓangarori guda biyu. Akwai saƙon da a cikin biyar ɗin nan ya ƙunshi dukkan al'umman manzon Allah, da 'yan ɗariƙanmu masoya annabi, da 'yan izalan, da 'yan shi'an, da 'yan ƙalaƙatan, da 'yan ba ruwanmu, da koma dai waye, wannan saƙon ya shafe shi. Akwai saƙon da kuma ya shafe mu mu Muhammadawa masoya manzon Allah. Saƙo na farko, 'yan uwa, a gurguje saboda karna ja, akwai waɗanda za su yi jawabi. Saƙo na farko a abu biyar da nake so in faɗa shi ne ta'azimun nabi sallallahu alaihi wasallam wa tamassuku bihi wa bi muhabbatihi wa hadihi. Dukkan saƙo a yau mun shiga cikin musulunci ya shiga cikin wani irin garari. Musulmai sun rasa inda za su sa kansu. Kullum abubuwa fitintunu ƙara haifuwa yake a tsakaninmu, bala'o'i ƙara samun mu suke yi. To akwai abu ɗaya da za mu kira a kai wanda duk wanda yake son ya samu Allah lafiya shine girmama Annabi Muhammadu. Ba mu da abin da ya kai mana manzo Allah, ba mu da abin da ya kusa da annabi, ba mu da abin da muke so mu girmama mu faɗe shi sama da annabi, ba mu da abin da muke son mu yi tallansa al'umma su karɓa irin Annabi Muhammadu. To musulmai mun sani, musamman Muhammada, ana girmama annabi, amma muna ƙara faɗa a ƙara girmama annabi, a riƙe annabi. Kun ga abubuwan da suke faruwa musamman a cikin Ramadanan nan, an yi ta maganganu a cikin waɗanda al'umman manzo Allah ne ake samun waɗanda suke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne irin su, a'udhu billahi. A cikin wanda suke cewa su al'umma annabi ne suke kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka, a'udhu billahi. A cikin wanda suke cewa su al'umman manzo Allah ne suke kallon iyayensa ba su aljanna suna wani guri, a'udhu billahi. A cikin wanda suke ne suke kallon cewa ba sa neman taimakonsa. A cikin wanda suke cewa su al'umman manzo Allah ne suke kallon takalmin manzo Allah bai fi su ba. A ciki zaka ga abubuwa da dama za a yi ta lissafo maka kai yadda zaka sani musulmai sun shiga cikin jagwal. To yan uwa, nasihar da muke wallahi a kowane ɓangare kake, ka girmama Annabi Muhammadu. Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Cikin Suratul Fath Allah ya ce: ya Rasulullahi, mun aiko ka ka zamanto shahidan, mai shaida, wa mubashiran, mai albishir wa yan aljanna, wa nazira, mai gargaɗi wa yan wuta. Allah ya ce hikiman aiko ka lituminu billahi, ku ji ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da annabi, wa tu'azziruhu, ku jinjina ku taimaka wa lamarin annabi, wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi, ku ɗaukaka shi, ku kambama shi. Sannan Allah kuma wa tusabbihuhu bukratan wa asila, Allah ku yi mai tasbihi safe da yamma. Wasu malamai ma suka ce tasbihin wa tusabbihu wa annabi ne kawai, ku yi wa annabi tasbihi.
Mai Ashifa ya kawo. Allah ne ke gaya mana mu girmama annabi. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wa qad shahidallahu al-azim, haƙiƙa Allah mai girma ya shaida, bi annahu azimun li khairil khalqi khulqun muhazzab. Allah ma ya yadda annabi Muhammadu babba ne, Allah ma ya yadda manzo Allah mai girma ne. To kai me kake yi ba za ka yadda annabi Muhammadu mai girma ba ne? Maulana Shehu Ibrahim ya ce Allah ma ya shaida. Abu na farko kenan a ƙasan girmama annabi din na abubuwa guda biyar ne. A abu na ɗaya abubuwa biyar a ƙasansa. Abu na farko girmama annabi. Abu na biyu yan uwa, alfiraru ilaihi sallallahu alaihi wasallam. Mu gudu mu ruga mu tafi gurin annabi. Kar ka ji kururuwan shedan da ake yadawa ba za mu nemi taimakonsa ba, ba abin da zai iya mana, dan wuta ne kai. Duk wanda baya neman taimakon annabi dan wuta ne. In ka ga bai shiga wuta ba mutuwa ne bai yi ba wallahi. Dole ne kawai taimakon annabi ya zama dole ne. Muna faɗa ai daga lokacin da ka zo ka ce baka son taimakon annabi, ka zo kai sallah ka ce Allahu akbar, annabi ya gama da kai, an sallami layinka. Mu gane kai ka wadatu da annabi, bar sallansa ka nemo sallanka, bar Allahnsa ka nemo Allahnka, ka bar Qur'aninsa ka nemo Qur'aninka. Amma an ka riƙe Qur'aninsa, ka riƙe sallansa, ka riƙe Allahnsa, ka riƙe sunnansa, ya gama da kai, kana bukatansa duniya da lahira. Dan haka yan uwa, alfiraru ilaihi, mu gudu mu tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai abin da suke cewa falaysa lana illa ilayka firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Falaysa lana illa ilayka firaruna, ba gurin da za mu gudu mu je annabi sai gurinka. Dama wa aina firarun nasi illa ila rusuli, akwai gurin da mutane za su je ba gurin annabi Muhammadu ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da a ce bayi lokacin da suka zalunci kansu ja'uka sun zo gurinka, da suka zo gurinka fastaghfirullaha a gabanka su nemi Allah ya gafarta musu, wastaghfara lahumur rasulu, annabi kai kuma ka ce in gafarta musu. Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahima, da za su samu Allah yana mai karɓan tuban su, yana mai jin kansu. Ashe sharaɗin tuba da Allah ya karɓi tuban ka ya ji kanka, me ya ce? Ija'uka, sai ka zo gurin annabi. Annabi kuma ittifaqi na Ahlus sunna darajarsa ba ta da bambanci da rayuwarsa da yanzu, duk ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya canzawa. In ka ce ai a da annabi yana raye za mu je gurinsa, yanzu ya rasu, oh dama da yake raye shi yake yi ba Allah ba, ai Allah ne yake yi da albarkacinsa. Ka kuma yadda yanzu yana da albarka, dan haka ka nema, Allah baya mutuwa har yanzu zai yi. Ka nema ta kan annabi. Mu gudu mu tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa fa inni faqirun, ni dai faqiri ne, dari'un inda babika, kaskantacce a kofanka ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babikal azimi, kofanka nan mai girma, wa arjul faida, to annabi ina kwaɗayin ka sake min faidan mamako na falalanka, wal fadla da falalanka, wal jada da dukkan wani wato kyautanka ya rasulullahi. Azimun azimul khulqi, annabi babba ne mai manyan halaye, ainun li rahmatin, annabi shine asalin rahamar Allah. Wa man mala yawman anhu, duk wanda wata rana ya karkace ya bar annabi ya ce yana da wani abu, laisa bi fa'izi, wannan ba mai rabo ba ne, inji Shehu Ibrahim. Abun mamaki, Ibnu Taymiyya a cikin Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, an sai Ibnu Taymiyya yi shugaban su gaba ɗaya. Bari ku ji wata magana ya faɗa mai abun mamaki, wata magana mai ya faɗa mai abun mamaki. Idan ka je ka duba fasalin da yake kawo dalilan da za a kashe wanda ya zagi manzo Allah, da ya kawo dalili na biyar a shafi na 34 a irin nawa Asarimul Maslul, sai yake wata magana gurin da ya ce haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani, da haƙƙin Allah da haƙƙin manzo Allah ba sa rabuwa, abu ɗaya ne. Ka san su yanzu abin da suke da'awan tauhidi kenan, haƙƙin Allah, haƙƙin manzo Allah, kai ka raba, rabawan shine shirka. Ibnu Taymiyya ya ce mutalazimani, ba sa rabuwa. Sai yake cewa li'annal ummata, saboda wannan al'umman, la yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim, ba za su sadu da su da ubangijinsu ba illa bi wasidatir rasul, sai ta kan annabi Muhammadu. Laisa li ahadin minhum dariqun ghairuhu, duk cikin halitta ba wanda yake da hanyar da zai ga Allah in ba ta kan manzo Allah ba. Wala sababa siwahu, wannan al'umman ba ta da wani sababin da zai sada ta da Allah in ba manzo Allah ba. To bar ku ji wata magana, Ibnu Taymiyya sai ya ce wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye annabi Muhammad a gurbinsa. Annabi Muhammad yana gurbin Allah, yana makwafin Allah. Ka arnantar da Shehul Islami, Ka batta a haka, Annabi Muhammad ya girmama. Eh, ba canji. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya tsaida manzan Allah a makwafin Allah, fi na'ihi wa amrihi wa kaza. Haka Ibnu Taymiyya ya jero su. Da haka yan uwa, a riƙe Annabi Muhammadu. Abu na gaba a ciki, ba abu na uku ko na huɗu, shine yan uwa ku sani, bihi ya dafa Allahu al'azaba anna, da Annabi Allah yake tunkuɗa bala'i. Kar ka sake bala'i ya risko ka a ganka ba tare da Annabi ba, bala'i zai yaɗe ka. Ku riƙe Annabi. Allah ne tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin Alqur'ani, ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah bai kasance zai azabtar da mutane ba wa anta fihim, in kana cikin su ya Rasulullahi. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum, Allah baya azabtar da mutane wa hum yastaghfiruna, in suna yin istighfari. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, shi za mu yi ta kawowa ko kuwa? Yawwa, Talanu ya ce kharajina bihi min kulli diqin wa kurbatin, da Annabi muka fita daga cikin dukkan kunci, da Annabi muka fita daga cikin dukkan bala'i, da kalna mafazan, da shi muka shiga cikin dukkan abin da muka dace. La narar dara ma'araja, ba mu ganin wani hanya wanda za mu bi ya fitar da mu in ba Annabi Muhammadu ba. Ya ce wa inni lafi khairin wa mairin wa rif'atin wa amnin wa imanin bidaha munili. Ya ce barin takaita muku, kun ganni ina cikin alkhairi, ina cikin karuwa, ina cikin ɗaukaka, ina cikin aminci, ina cikin imani, bidaha, saboda Annabi Muhammadu. Munili, shi yake bani duk abin da kuka gani. Mu ma wallahi tallahi shi yake bamu, saboda shi ne mai kyautan Allah. Kuma manzon Allah shi ya faɗa a hadisin Muawiya, wallahu mudi wa alal Qasim, hadisin Muslim, Allah ne mai bayarwa, ni ne mai rabawa. In ɗin nan gurin aka zo aka ce ga wani ya ciro kuɗi ya ba wani ya raba, idan ya ce gashi duka ya ba ku, mai rabawa bai baka ba, ka samu? In ya baka fa, ka samu? Ka samu. To Annabi ne yake raba kayan Allah, in ya baka ya bayu, in ya hana ka ya hana. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan yan uwa, abu na biyar akan wannan gaban, ko abu na huɗu akan wannan gaban, shine muhabbatuhu sallallahu alaihi wasallam, san Annabi da gigi cewa cikin sansa, da sansa fiye da kai, fiye da uwa, fiye da uba, fiye da dukiya, fiye da 'ya'ya, fiye da duk abin da Allah ya baka. Ka so Annabi Muhammadu, ku riƙe Annabi, ku so Annabi, ku riƙe Annabi, ku so Annabi. Kar a yi wasa da lamarin soyayyar manzon Allah, kar a yi wasa da lamarin soyayyar manzon Allah. Allah yana faɗa mana cikin Tauba: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullahi, idan iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da danginku da dukiyanku da kuka nema da kasuwancin da kuke yi da guraren zamanku su kuka fi so akan Allah da Annabi Muhammadu, Allah ya ce to ku zauna har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Ma'ana dai san manzon Allah wajibi ne. Annabi yana cewa la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Ɗayan ku ba mumini ba ne sai in ya zama ni ya fi so akan mahaifinsa, akan ƴaƴansa, akan komai nashi, sannan yake cikakken mumini, in ji manzo Allah. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu ya ce muhabbatuhu qutul qulubi wa rahatun min alhammi wal ahzani wal hubbu muftarid. San Annabi Muhammadu qutul qulubi shine abincin zuciyarmu, wa rahatun shine kwanciyar hankalinmu, min alhammi in mun shiga cikin damuwa, wal ahzani da bakkan ciki, wal hubbu muftarid, san Annabi dole ne akan mu. Uhibbuka hubban la yukayyafu amrahu, Annabi ina son ka so irin wanda ba za a iya kwatanta shi ba, in ji Shehu Ibrahim. Wa kullu alladhi yahawaka aw man yuhaddisu, da dukkan wanda yake son ka da duk wanda yake magana akan ka ma ya Rasulullahi ina son sa. Lakal adu minni ya Rasulu. To Annabi kana da alkawari, fa innani, ni dai Shehu Ibrahim, uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu, har lokacin da za a ɗauki gawa ta a sa a kabari, in an ce me kake so, za a ce Annabi Muhammadu. In gawar za ta yi magana za ta ce manzo Allah nake so. To haka yan uwa, abu na biyar na ƙarshe akan abin da ya shafi manzo Allah shine hadihu, riko da shirya Annabi. Mu riko da shiryan Annabi, mu kwatanta bin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ƙarami, cikin babba. Mu so manzon Allah, mu begi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda me? Maulan mu Ibrahim yana cewa tamassak bi azyalin nabi mutabi amma zaibahu wal mudasatu falala. Shehu Burhanu ahlan, Shehu Burhanu ba Shehu Burhanu ce a za ka yi zama halifa in ya zo zai zauna nan ga nan. Shehu Burhanu, bismillah, bismillah hafizu.
Bismillah.
Bismillah Shehu Burhanu, bismillah ya shige.
Dala a bar gaisuwa, a shige kawai, a shige. Eh, a shige kawai, Shehu Ibrahim, shige, ai shige za ka yi. Bismillah, a shige. Dala a samu a zauna to insha Allah. Wanda Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, a saurara da Allah, a saurara. Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa tamassak bi azyalin nabi, mu riƙe gezzan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutabi an mazayibahu, muna masu bin mazhabar manzan Allah, wal muhdasatu falala, dukkan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba mu kawar da kai daga gare shi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa ayan nasu, ya ku mutane, khallul hazala, ku bar wasa, waqfu Muhammadan, ku ba Annabi Muhammadu, wa illa tarawni dara jadda bara'i, in ba haka ba za ku ga tsawon zamani babu ni babu ku, in ji Shehu Ibrahim. Ma'ana san Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ganka tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, wannan shine abu na ɗaya cikin abubuwa guda biyar da nake so mu riƙe shi, shine Annabi Muhammadu da kuma abubuwa guda biyar da muka lissafo a ƙasansa. Abu na biyu, yan uwa, wanda muke wasiya da shi shine, abu na biyu da muke wasiya da shi a to mun fara, bakin namu sun fara zuwa. Duk lokacin da Hafiz wani zai shigo sai karkatar da. Bismillah, bismillah. To bismillah, bismillah, ga waje ta nan ya shigo a garin kallon. Bismillah, ga waje ta nan. Yawa, Allah shiga fata, bismillah. A yan uwa, abu na biyu wanda muke ƙoƙarin, alhamdulillah, abu na biyu wanda muke ƙoƙarin mu gaya wa mutane a riƙe shi shine, yan uwa, a at-tamassuku bi tariqati tijaniya, riko da ɗariƙar Shehu Tijani. Yanzu kun ga ayoyin da muka karanta, mun shigo wani irin zamani da cututtukan zuciya sun yi yawa, musibu sun yi yawa. Shi kuma Allah ya yi mana alkawari, kamar yadda ayar da muka karanta ɗazu, da abu biyu ne Allah Tabaraka wa Ta'ala baya halaka mu, da Annabi Muhammadu da yawan istighfari. To ɗariƙar Shehu Tijjani tana koya maka wannan abin na yawan istighfari, na yawan salatin manzon Allah. Da aka yan uwa mu yi riko da wannan ɗariƙar saboda gyaran zuciya. Ga nasiha Shehu Ibrahim: nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqata Tijani, tariqa madil fadli war ridwani, ussisa bis sunnati wal furqani. Haka Shehu Ibrahim ya ce, nasihatun minni ila ikhwani, nasiha daga ni zuwa ga yan uwana, faltumsiku tariqata Tijani, ku riƙe ɗariƙan nan ta Shehu Tijjani, ɗariƙa madil fadli, hanya ce na tsantsan falalan Allah, war ridwani, da yardan Allah. Sannan Shehu Ibrahim ya ce ussisa, an kafa ta, bis sunnati, kan sunnar Annabi Muhammadu, wal furqani, an kafa ta kan Alqur'ani. Da aka yan uwa mu riƙe ɗariƙan nan, mu yi ta la ilaha illallah, mu yi ta istighfari, mu yi ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ita ce nasiha ta biyu, yan uwa. Nasiha ta uku, ga wata magana mai muhimmanci. Kun san za ku ga kwanan na abubuwan da yake taya ake ta faɗa cewa ana ƙoƙarin 'yan uwa a samu haɗin kai tsakanin musulmai. Allah ya shaida, wallahi tallahi, wallahi tallahi, muna daga cikin wanda muke sha'awan a samu haɗin kai. Dala wannan wanda suke shigo nan su shigo, a ba su su shigo. Shu'abul Fati, a bashi waje ya shigo ya samu waje. Ga kujera ta kusa da kai, Shoman tasu aka ran kalla, shigo, shigo, bismillah, shigo, bismillah. Akwai wata kujera guda ɗaya. A ‘yan uwa, abin da yake faruwa shine muna son haɗin kai, muna son a haɗa kai da kowa, kai waɗanda akwai abin da yake haɗa ka da waɗanda ba musulmai ba ma, waɗanda ba musulmai ba ma za ka so ka haɗa kai da su. To amma bari ku ji, kun san manzo Allah yana faɗan wata magana, yana cewa inna ahabbal kalami ilayya asdaquhu, maganar da na fi so ita ce magana ta gaskiya. Maulan mu Shehu Dahiru wata rana an yi mitin radiyallahu anhu, da aka yi mitin aka ce za a zo a haɗa kai tsakanin musulman Najeriya da kiristocin Najeriya. Shehu Dahiru ya ce wannan gaskiya ne, ƙasa ɗaya ta haɗa mu, ya kamata mu haɗa kai, amma bari ku ji. Sai ya ce amma haɗin kan wani iri? Haɗin kan tukunya ko haɗin kan tebur? Haɗin kan tukunya ko haɗin kan tebur? Kun san me yake nufi? Idan an ce, ya ce mu ba mu yadda da haɗin kan tukunya ba, amma mun yadda da haɗin kan tebur. Ma'ana an ce haɗin kan tukunya, mai alade ya kawo naman alade, ni mai naman rago in kawo, mai kare ya kawo, mai kaza ya kawo, duk sai mu haɗa su a tukunya ɗaya. In an haɗa sai kowa ya ci. Mun yadda da wannan haɗin kan mu musulmai? Amma haɗin kan tebur, mai alade ya dafa aladensa, mai kare ya dafa karansa, Mai rago ya dafa ragonsa, mai saniya ya dafa saniyansa. In an zo tebur sai kowa ya zauna akan tebur. Mai alade ya ci nashi, mai kare ya ci nashi, mai doki ya ci nashi, mai saniya ya ci nashi. To wannan haɗin kan, 'yan uwa, shine mu ma muke kira tsakanin abin da ya shafi ɓangarorin musulunci. Duk wanda yake ganin kamar ana abin nan, mun yadda da haɗin kai, babu shakka muna son haɗin kai. Bismillah.
Bismillah.
To masha Allah, Halifa, eh, zauna ana. Amma dai a sama arama Baihaqi, arama zai zauna a wajenka. Halifa ya zo. A Shubranu ka zauna. Shubranu, bismillah, ga Halifa ya zo. Yawwa, to, a bismillah, kamar kala zauna. Ai an gama, ya gama ja. Bismillah, zauna dalla. Eh, yawwa, to dala ai a auliya Allah, auliya ya shigo, auliya Allah, ga wani kujera nan. Aka imam, zauna abinka kawai, zauna. Miftahu, a bawa Malam Shamsu ku ba da waje. Yawwa, Shamsu, matsa masa mana ya shige. Bismillah, bismillah. To dala a saurara, a saurara, a saurara da Allah, a saurara, a saurara, a yi haƙuri, a saurara, a yi haƙuri, a saurara, a yi haƙuri, a saurara da Allah waɗanda suke waje. Muna yi wa Halifa barka da zuwa, Halifan Maulan Musho Muhammadu Lamin, tare da sauran yan uwansa wanda suka halarci wannan waje na rufe wannan tafsiri. A ƙarshe, saƙonmu da muke yi a gurguje shine batun haɗin kai. Mun yadda da haɗin kai, amma haɗin kai, mun yadda da haɗin kai tebur, ba haɗin kai tukunya ba. Mun yadda da haɗin kai tebur. Ɗan izala yana izalansa, muna ɗariƙan mu, muna son annabinmu, yana wani abinsa daban. Wannan babu laifi, babu laifi. A kasuwanci ya haɗa, wani abu ya haɗa mu, kan na cuce shi, kar ya cutar da ni, kar mu yi zage-zage, kar mu ci mutuncin juna. Saɓani a tsakaninmu, Qur'ani ya faɗa, wala ya zaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Mutane ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda Allah ya ji kansu kawai. Amma saɓani wani sunna ce kauniya, dole a yi ta samun saɓani. To abin da mu muke faɗa shine, a mazaunin mu na 'yan ɗariƙa, mu yi ɗariƙar mu a mazaunin mu na 'yan ɗariƙa, babu waje a ciki da Allah, babu waje. Malam Idris, eh, to ba wato maganan ne akar makallahu, ni ba na so da kun haƙura. Akar makallahu, ko zai ma wani abu ne? To ku zai ma wani abu ne akar makallahu? To a bashi akar makallahu, bari mu dan karasa wannan jawabin minti 1, ayi haƙuri. A abin da yake akwai shine, yan uwa, mun yadda da haɗin kai. Dan izala ya izalarsa. Idan mun zo kan wani ra'ayi da muka saba da shi, mu girmama juna ta hanyar in zan masa bayani, in masa bayani cikin mutuntawa da kimantawa da girmamawa. Shi ma in yana ganin wani abu ya saba a ɗariƙa, shi ma in zai mun bayani, ya yi mun bayani cikin mutuntawa da kimantawa. Amma haɗin kai ba da wannan manufan ba, gwara za a yi. Shi Aliyu Harazimi yana faɗa, yana cewa in kun ce za ku haɗa kanku, gwara za ku yi, haɗa zuciya za a yi, zuciya ne za ta haɗu. To wannan shine haɗin kai, ya zama mun yi haɗin kai tebur. Dan izala muna tebur ɗaya, ya zo ga izalan sani, in zo ga san annabi na da ɗariƙa na, wannan ma ya zo ga nashi, wannan ma ya zo ga nashi, muna tebur ɗaya. Amma a ce a tukunya a kwaɓa, mutum ya ce min kafiri, ya ce wa iyaye na kafirai, ya ce wa malamai na kafirai, ya mushirkanta su, sai a zo a ce duka mu haɗu mu yi sallah a bayansa, mu yi kaza, yadda da haka na yadda ni kafiri ne. Wannan kuma ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Amma ba zan ci amanansa ba, ba zan zage shi ba, ba zan ci mutuncinsa ba. Izalarsa ina masa fatan Allah ya sa ya gane gaskiya. Shi ma in ya zo kan nashi ya mun fatan Allah ya sa na gane gaskiya. Wannan shine abin da ya kamata mu riƙe batun haɗin kai. Mu muna kira akan haɗin kai, amma da wannan asasin. Kuma yan uwa ku ji, dukkan littattafan Tijjaniya muna da jaddada wannan, ba su saba ba karankaf. Idan mutum yana bin, yana ma Shehu Tijjani inkari, yana kafirta Shehu Tijjani, yana kafirta ka, haramun ne ka bi shi sallah. Bin sa sallah yadda cewan kai kafiri ne. Amma in ka samu dan izalan da bai yadda da ya kafirta ka ba, bai yadda da Shehu Tijjani kafiri ba ne, to wannan wani abu ne daban, kuma sai ka bi shi sallah.
Shikenan sai ka bi shi sallah, ba wani abu. Saboda dama daga ka ce masa ba zai kafirta ka ba, to ka ƙwace izalansa a hannunsa, ka ƙwace izalansa a hannunsa. Wannan shine magana dangane da abin da ya shafi haɗin kai. Dukkan mu ya zamana da mu da yan izalan da yan shi'a da ma wanda ba mu ba, manufan mu ɗaya ya zamana shine al'umman manzo Allah su kuɓuta su tsira. Shehu Ibrahim yana cewa walum matu qasdi fihimu an asuqahum ila hadaratil barrir rahimi ilahina fata'lamu hal fil khalqi ahna alaihim madad dar minni wal ba'idu kama dana ko kaman dana. Dan haka wannan shine manufan mu akan haɗin kai, amma ba za mu tafi akan mu a rufe ba a cikin tukunya. Wannan shine batun haɗin kai. Abu na huɗu a gurguje, saboda ga salifa sun zo, ga manyan malamai da baki duk muna tare da su, shine wato kira ga Tijjanawa yan uwana akan tsayawa akan manhajin Shehu Tijjani. Wannan abin da nake nufi da tsayawa akan manhaji shine muna da malamai iri-iri, to amma ka sani wannan muridan da muke gani mu almajiran Shehu Tijjani, mu fa ba kayan kowa ba ne, kayan Allah ne, kayan manzo Allah, kayan Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim yana cewa fa laysa lil muridi ghairu zalwali ma'ar rasuli summa maulahu ali. Muridi bai da wani in ba Shehu Tijjani ba, in ba Annabi Muhammadu ba, su kadai zai riƙe. Duk shehin da ka riƙe shine madadin ka, wasiɗar ka zuwa ga Shehu Tijjani, Shehu Tijjani zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To idan an zo an samu cece kuce a tsakanin wasu malamai wanda kai kana tunanin yan Tijjaniya ne, aka samu wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kai ka zamanto ba mutum kake kallo ba, manhaji kake kallo. Manhajin idan duk girman mutum tare da girmamawa, in ka ga ya bar manhajin Shehu Tijjani, ka bar shi, ka bi manhajin, shikenan kawai manhaji zaka dinga kallo. In mutum ya bar manhajin, ka girmama shi da mutuntawa da kimantawa, amma ka bar shi. In kuma ya bi manhaji ka bi shi, dama ba shi ka bi ba, manhajin Shehu Tijjani ka bi. Wannan shine magana ta gaskiya. Mutanen mu su dinga tafiya akan manhaji. So da yawa abubuwa ya ruɗe, sai ka ji an ce ai wane ne ya ce kaza, in wane ya ce kaza sai kuma ka bi shi tare da faɗin, sannan kuma wani lokaci ya saba wa manhaji. To in ka bi shi, shi ya faɗi, kun faɗi tare. Amma ka kalla abin da ya faɗa yaya ɗariƙa Shehu Tijjani, abin da ya faɗa kan manhaji yake. In kan manhaji ne ka bi, ba shi ka bi ba, manhaji Shehu Tijjani ka bi. In kuma ya zama ya kauce wa manhajin ɗariƙa, to ka dawo kan manhajin ka bar shi. Gurin da kuka haɗu ku haɗu, gurin da kuka rabu ku rabu. Wannan shine abu na huɗu. Abu na biyar shine wanda zan rufe magana na da shi, shine cutar wanda aka saba yi wa 'yan uwa 'yan ɗariƙan Tijjaniya, wanda za ku samu a dukkan tertiary institution za ku ga ana hana Tijjanawa su yi wazifa. Tertiary institution, ka je university aka ce ga masallaci ko ga wani abu, wannan masallacin fa gwamnati ce ta gina. A mazauni na ɗan ƙasa, da ni da ɗan izala da ɗan shi'a da ɗan ƙalaƙata da ma ɗan kowaye, in dai musulmi ne, haƙƙin mu daidai yake a cikin wannan masallacin. To babu hikima a zo a ce ga wasu Tijjanawa sun zo za su yi wazifa. Yanzu muke faɗa, Shehu Ibrahim yana cewa a cikin wuridin nan fa ma fihi zikiru shaykhi aw zikiru ghairihi. Ba yadda muka taɓa zama a da'iran wazifa aka ji muna cewa Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Abu biyu muke faɗa zuwa uku: astaghfirullah, la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Waɗannan abu guda uku ne, bai kuma kamata a ce musulmi yana gaba da su ba. To magana ta gaskiya, idan an zo batun tertiary institution ɗin nan, ya kamata gwamnati ta dinga kwatanta yi mana adalci da su shugabannin waɗannan makarantu. Sannan abin da yake ƙarƙashin wannan, mu ɗauki karatun tanutsi yan uwa mu Tijjanawa. Ɗan izala, ku yi haƙuri, magana ce ta gaskiya. Kawai shugabancin MSS ya samu, shugabancin MSS kawai ya samu a cikin jami'a, ya hana ka wazifa. Yanzu kai ne kuma za ka yi gangancin zaɓensa a mazaunin shugabanka ko gwamnanka ko wani abu. Ya samu shugabancin MSS a haƙƙin da kuke da shi, ya hana ka kai wazifa. Yanzu wannan ɗan izalan kuma shi za ka zaɓa saboda Allah, kuma a ce ka zaɓe shi a mazaunin gwamna ko a mazaunin wani abu, kai ka san dole ba za ka yi wazifa ba. Kai ka san dole, saboda manajin izala, ku ji in sun ce yan bidi'a da suwa suke ba da mu suke yi ba, mu suke kira yan bidi'a. To ku ji sunan Jama'atu Izalatil Biɗa, jama'ar da aka kafa ta dan kawar da biɗa. Ma'ana an kafa izala ne iqsa'ul gairi, kai kanka ana son a kawar da kai. Manufan izala kenan, izalatul biɗa, kawar da kai, kuma kai suke nufi kai ne dan biɗa. To wanda ya kafa manhajinsa akan ya kawar da kai, sai a zo kuma ana ririta ana maganar cewa wane ya fito daga cikin su ya ce ai mutumin kirki ne, yayi kaza. Dan girman Allah yan uwa, mu dawo da hankalinmu. Magana ta gaskiya, kwanaki na yi magana akan wani tsohon minista a nan, ya yi haƙuri tare da girmamawa, muna masa fatan alkhairi.
Duk yanda alkhairin Allah yake, Allah ya sada shi da shi, amma ya sani ba batijjanin da zai zaɓe shi ya ɗauki ƙuri'ansa ya bashi. Saboda magana ta gaskiya, mun sani kana magana ne da harcen mutanenka. Ka yi harkar ministan ka shekara 6 ko shekara wani abu, ba mu ga abin da kai wa Tijjanawa ba. Babu yanda za a yi mu sake mu kuma mu ɗauki ƙuri'an mu Tijjanawa, muna ji muna kallo sai a lallabe mu, shikenan sai abu in ya taso sai a zo a kawo mana shinkafa, sai a zo a kawo rago, ko a zo a ba wannan ne damuwan mu ba. Sai mun fanka akan almajiran Shehu Tijjani. Mutanen mu mu gane, wasu zaka ji suna a ai masoyin mu ne. Ku tuna, ku tuna yan uwa, magana ta gaskiya muke. Idan ka ce masoyinka ne, an ji masoyinka ne, amma masoyinka akan me? Akan addini. Addinin daga farko yadda kake kallon Allah fa ya sha bamban da yadda yake kallon Allah. Kai kana kallon Allah, Allah ya tsarkaka, Allah ba jiki ba ne. Shi yana kallon Allahnsa yana da hannu, yana da kafa, yana dariya. Tun daga kan Allah kun saba. Yana kallon Allah ya takure a sama. In an zo wajen manzo Allah, kana kallon iyayen annabiyan aljanna ne, ba haka yake kallo ba. Kana kallon manzo Allah yana da albarka, ba haka yake kallo ba. Kana kallon manzon Allah zai taimake ka, baya kallon manzo Allah zai taimake shi. Akan manzo Allah kun saba. Sannan dan Allah in tambaye ku yan uwa, wannan ministan idan an tsayar da shi, dan Allah in an ce maka kai makin, masoyin Shehu Tijjani zaka ce ko makiyin Shehu Tijjani? Makiyin Shehu Tijjani. To makiyin Shehu Tijjani ya zama masoyinka? To wannan shine muke faɗa baya yawa wasu daɗi, sai ka ji sun ce mu mun fiye zafi. Ba zafi ba ne. Allah ya wuci zuciyanka, Allah ya baka haƙuri, ya baka nasarori, amma ƙuri'an Shehu Tijjani da almajiransa ba naka ba ne. Mu ba wallahi ba za mu zaɓi dan izala ba, za mu yi faɗa da wannan sosai. Ba za mu zaɓi dan izala ba. Allahumma sai in ta bayyana mana kawai izalanka na abin nan ne, za ka yi mana adalci. Ba wai kuma dan haddin dan mutum yana dan izala ba fa, a'a, dan haddin cewan izalarsa ta nuna masa ya tsani yan ɗariƙa shine. Amma da zai mana adalci, izalarsa shi kadai ta shafa, sai mu karɓi adalcinsa, ya je ta izalansa, ba ruwanmu. To amma matsalan shine sun shiri su yi mana haka, ba su shiri su yi mana haka ba. Mutum in maƙiyin Shehu Tijjani ne, baka zuwa ka ce kana son wannan mutum, baka zuwa. Amma ba za ka cutar da shi ba, ba za ka zage shi ba, ba za ka ince shi ba. Amma ya tsaya a gidansa, ka tsaya a gidanka. Kullum falyamal ala shakilati. Wannan shine magana ta gaskiya. Yan uwa, mu tsaya akan manhajinmu. Dan haka malam minista, muna maka fatan alkhairi, amma ƙuri'an almajiran Shehu Tijjani ba naka ba ne. Wannan shine magana na gaskiya. Daga ƙarshe yan uwa, sai saƙon godiya zuwa ga, na farko ina miƙa saƙon godiya zuwa ga kwamitin wannan masallaci da kwamitin tafsirin nan gaba ɗaya. Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, tun daga kan liman babanmu Baba Dan Azumi, zuwa su Malam Idris, Malam Hashimu, zuwa kan shi Malam Afa Kalla wanda shine gwani aran ma mai jan baki, da ma mai jan bakin mu na wancan shekaran Malam Khalifa, duka muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan abin da ya shafi masu ɗauka, ga sunan su Hafizu, su Murabbi, su Malam Khalid, su waye da sauran dukkan yan uwa waɗanda suka yi ƙoƙari. Ga Ɗariƙa TV muna tare da shi kullun yana zuwa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Da waɗanda suke zuwa suna sauraro na wannan abubuwan da aka yi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ƙara mika godiya zuwa ga wanda muka yi hannu, wato muka haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen kwamitin abin da ya shafi tallafi da abubuwan da muka yi, tun daga kan kaya da muka raba wa marayu da kuɗin ɗinki. Muka samu kusan marayu mutum 104, kai ya fi ma 104, waɗanda aka ba su kayan ɗinki da kuɗin ɗinki da kayan da za su ɗinka. Sannan da abin da ya shafi abinci da aka yi ta rarrabawa. Wannan abin ya shafi ɓangarori da yawa. Akwai yan uwa waɗanda suke cikin nan gida, irin su Alhaji Mustapha, irin su Alhaji Bashir, waɗanda suke suna garuruwa daban, da sauran yan uwa waɗanda da su muka yi ta haɗa kuɗi muka yi wannan abin. Akwai wasu yan uwa ma waɗanda suke suna nesa can, zaka samu kamar daga America, akwai masallacin yan ƙasa, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka yi jagoranci abin, irin su Alhaji Usman da Alhaji Usman, Alhaji Usman din duka biyu, da irin su Saidi Muhammad Nasir, da irin su Malam Muhammadu Muqaffa da sauran yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗayan su, albarkan manzo Allah. Akwai mutanen mu daga Germany wanda su ma suka irin su Alhaji Lukman, Alhaji Muktar, irin su Sarki Sarauta da sauran yan uwa dai duka waɗannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Duka da himmar su muka yi duka waɗannan abubuwan da muka yi, Allah ya saka da alkhairi. Akwai yan uwa da yawa wanda duka sunan su ba zai yi wa ambace su ba, kowanne da sunan su. Daga ƙasan Kanada muna da irin su Alhaji Suleiman, wanda suna nan, shi ma da irin ƙoƙarinsa da sauransu. Hatta kuɗi ranar da muka zo muka raba a nan, wannan baya sa a faɗi suna, amma dai da ƙoƙarinsa shi ya yi wannan. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya mana buƙata zahiran wa baɗinan. Ba zan tsawaita da yawa ba saboda ga halifa shine zai zamanto babban da zai fara, babban bako wanda zai yi mana jawabi na farko, sannan kuma ga sauran malamanmu suna nan insha Allah, ɗaya bayan ɗaya kuma kowa zai yi jawabi insha Allah. Kai tsaye zan na a zai shi in yayi jawabinsa sannan kuma zai yi addu'a.
Amma ba za a tsawaita
Eh, ba za a tsawaita ba saboda lokacin sallah.
Alhamdulillah. Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Almuminu la yazillu nafsahu. Saboda haka abin da wannan ɗana mu yake ƙoƙari aka cika wannan karatu, sai mu gode ma Allah ko mu roƙi Allah, Allah maimaita mana. Bayan haka, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khairil bariya sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu domin mu bauta masa. Bautan nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya cika mana balligu anni walau aya. Balligu anni walau ayan nan, alqur'anin nan shine gaba da komai da hadisansa. To shi da aka zo aka yi a nan aka kammala. Kar mu ɗauka an yi karatu an tashi, wanda duk ya zo yana da buƙata ya tabbatar bi iznillahi ta'ala bukatansa ya biya. Allah saka mashi Ibrahim da alkhairi. In muka duba Allahumma antal awwalu har zuwa ƙarshe da yake ce Allahumma ja'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu, Allahumma ja'al fi ikhtiyarika ikhtiyarana, ko wala taj'al ila ilayka iqtarana. Duk abin da yake ta sai ƙarshe sai Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina. Sai Ibrahim bai barata kansa ba ko da mutanen gidansa, duk gaba ɗaya jam'i. Saboda me? Saboda faira haka take. Faira nan, ma'anan faira kamar a kawo babban masaki ne a juya ruwa daga sama ya ringa zuba. To haka faira take, ta tafi ila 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 masha Allah. Yanzu kasa me yake da suna, kasa allura a cikin teku ta Atlantic Ocean, kasa allura ka cire, ya rage tekun nan wani abu? To saboda haka babu. Allah subhanahu wata'ala, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, haka Allah ya faɗa. Allah subhanahu wata'ala yana nan tun farko, ba farko ba ƙarshe wa a wajensa subhanahu wata'ala. To amma dai sai halici makiyinsa shine shedan. Shi ko shedan nan me ya faɗa? Ai abin da ya faɗa kenan. Allah ya jinkirta masa har zuwa ranar da za a tashi alkiyama. To kuma haka ake tafiya. Saboda haka masoya annabi suna nan har yanzu, makiyansa da kuma suna nan har yanzu. Daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wanda yake cewa alharbu sijalun ko yawmun lana wa yawmun alaina. Shi yaƙin nan aiki ne a kanmu, wata rana muna kai, wata rana ana kanmu. To amma in takunu talamuna fa innahum yalamuna kama talamuna. Ya za ya ƙarshe wata juna min Allah ma la yarjuna. To alhamdulillah, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana bayani akan wannan abin da aljanna ta faɗa da aka zo a cikin littafin nan na tafsir da ya wake suna wannan babban littafin na tafsirin alqur'ani, Taju Tafasiri. Taju Tafasiri. A nan da aka zo, da ya zo qad aflaha almu'min, in ka duba akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen da Allah ya halicci aljanna da kansa subhanahu wataala, sai ambace ta yi magana, sai ta ce qad aflaha almu'minun. Ka abin da ta faɗa kenan, qad aflaha. To Allah ka samu daga ciki. To saboda haka shi Ibrahim yana mana bayani akan wannan. Menene namu na ƙarshe da ke son faɗa shine kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Don Allah, don annabi, wa'anda suke yin bayani domin Allah, saboda Allah, a girmama manzon Allah, a so manzon Allah, a tsaya akan gaskiya, akwai wanda suka fi mu? Babu. Saboda haka mai baiti yayi gaskiya, ya ce Allah raya mu kan zikiri, ka kashe muna cikin zikiri. To saboda haka mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu irin wa'annan manyan manyan bayin Allah, su Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, tare ne muka samu madadi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka je, wai Laraba suna cewa kullu shay'in ya'udu ila aslihi, haka ne ko? A wurin kuma yarji'u ila aslihi. To saboda haka daga kai Shehu Ibrahim zaka je har ka je inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ake da kansa yake faɗa, yake cewa da kogunan nan na zuma da na giya da na madara, duk inda ya je da sai ya duba ya dawo gaba ɗaya cikin bismillahir rahmanir rahim, da nan da can, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu shine kana. Saboda haka alhamdulillah, mun gode ma Allah, muna fata yara Allah musu albarka. Shi Sheikh Abdul Fatih Allah musu albarka, Burhanuddin Rabbani Allah musu albarka, Sheikh Junaidu Allah musu albarka, da ambassador ko da kiyamun laifi, amma dai an yafe laifin sai ya zo da kansa. To muna fata Allah ya albarka, Allah ya albarka gaba ɗaya, Allah ya wuce dukan bayani, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban gan shi ba, yana zuwa ko? To shikenan, to ga abin da muke so. To saboda haka za na ba shi ba ne. To muna fata Allah ya albarka, saboda wanda zai jawabi in yi jawabi kuma sai addu'a ko?
Ka zauna a inda kake. Alhamdulillah, ana magana ambassador ya laifi, Halifa ya ce.
Ambassador ya laifi, amma ga ambassador ya zo da kansa insha Allah. Kamar yadda insha Allah tabaraka wa ta'ala muna tare da Shehu Muhammad Nasir, Peace Ambassador. A samu waje a ba Malam Aqilu ya zauna. Malam Aqilu, kar ka zauna a ƙasa, kar ka zauna a ƙasa, zauna a sama. Insha Allah akwai malamai da suke nan. Kamar yadda kuka sani, kuka ji jawaban khalifa, wannan zawiya dama na farko halifa yana da abu biyu a zawiyan nan. Zawiya ne na iyaye, sannan kuma zawiyan nan zawiyan Maulana Shehu Muhammadu Amin ne radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine assasa wannan zawiyan, Maulan Musho radiyallahu ta'ala anhu. To da haka halifa ya zo wannan guri kamar shine mai masaukin baki, duk wanda ya zo nan bakonsa ne. Sai sa halifa ya taho tare da kannansa, ga su Saidi Muktar, Shehu Muhammad Sadiku, ga su Shehu Miftahu, ga su ma Shehu Abul Fati, ga su Shehu Man Tasiu, su suka Shehu Man suka raji, Shehu Mal Abdullahi, duka dai ga su nan. Anan muna tare da su Man Saminu, ga irin su Mal Aqilu kannan mu, ga sunan duka da sauransu, wanda kowa da kowa Shehu Mala dan Mabaina ƙwarai da gaske. To insha Allah yanzu a gurguje, saboda akwai ɗaya daga cikin limamanmu kuma malamanmu wanda yake Shehu Malaya, wanda shine yake tafsiri a masallacin ƙofar gidan limamin Kobi, sannan kuma shi yake tafsiri yanzu haka, yiwuwar haka yanzu nan zai tafi tafsiri a masallacin Uban Dawaki. Mutum ne wanda yake mai himma ƙwarai da gaske, mai himma ƙwarai. Allah ya saka masa da alheri. Za mu ba shi minti 1 ko 2 insha Allah tabaraka wa ta'ala, saboda zai samu ya tafi wajen tafsiri insha Allah. Idan yayi mana jawabinsa insha Allah sai ya abin daga shi, sauke shi.
yaron sai a Kujerar sannan ya matso da kujerar sannan.
Dan sauke shi Jamal, sauka Shamsu, ku riƙe shi.
Ko kuma zai dawo ta nan.
A bari ya zauna daga can yayi, a sauke shi. Ba zai fita ba ko? Ko a tsaye ko? To bismillah karam
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
Ya zauna karam kallah zai zo.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. A gaskiya na yi farin ciki da ganin wannan tafsiri wadda za a rufe shi a yau, wanda Sheikh Abul Fatahi ya gabatar a wannan shekara, kuma muna bibiyansa a kowane lokaci a cikin tafsiri muna ji. Da fata wannan tafsiri abin da ya karantar a cikinsa Allah ya sa mu yi aiki da shi. Kuma ƙarƙashin yadda ya faɗa ba abin da zan faɗa, kuma da yake a gurguje ne yanayi, ya gama komai. Ga manyan malamai duka, ga dattabai, ga iyayenmu nan waɗanda suke da ƙanne da yayu duka an zauna ba don komai ba don aji saukan ƙur'anin nan da wato gama shi, kuma Allah ya sa mu yi mun gama shi lafiya. Shi da ya gama wannan abu Allah ya bashi ladan wannan kira, Allah kuma ya daɗa ɗora shi, ya ɗora mu tafarkin masoyan Allah a magabata. A baya ga nan gaskiya abin da ya faɗa cin abin da zan tsokaci minti ɗaya da yake abin a gurguje, na so a ce na samu wani lokaci wanda zan dafa ƙiyan abin da ya faɗa sosai, to amma a haka ɗin ya yi. Game da shi anil mar'i la tas'al wasal an qarini, shi mutane kowa da yadda yake. Wa adi'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum wasbiru la ma'a sabirin wa tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Haɗin kan musulmi dole ne ga juna, mu haɗa kanmu mu ma duk lokacin da aka yi maganan haɗin kan nan, da duk wanda ya fahimci abin da muke kai muke kuma kullun tsayawa a kansa, shine musulmai mu haɗa kanmu. Cikin faɗin Ubangiji wala tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum wasbiru. Idan ana samun munaza a tsakanin musulmai, ƙarfin su faraguwa yake. Ba dama a ce munaza tana cikin tafiya kuma ana wai ana samun ci gaban haɗin kaya, babu. Za a samu wata sabari hukum Allah ya ce ƙarfin sai ta watse. Lokacin da aka saukar da al-yawma akmaltu lakum, ba ku manta ba, sai da na Umaru ko Abubakar bisa yadda maganganun suka zo, ai ya fashe da kuka, aka ce ya shugaba, addini ya cika, muna ta farin ciki, ya kamata a ce mun yi farin ciki addini ya cika, An cika mana komai, yanzu ni'imar Allah ta tabbata gare mu. Abin da ya ce a'a, ina farin ciki sosai bisa haka, amma abin da ya sa nake kuka ta janibi ɗaya, iza tamma shay'un bada nafsu, duk abin da ya cika to sai kuma a so maganin kuma yana rabuwa.
Baya baya.
Wallahi shi muke fama da shi yanzu. Duniyar musulunci a duniya, lokacin Qur'ani na sauka, yana sauka kullum, aiki na karuwa, ana farin ciki, ana bege. Yayin da ya cika, wayannan almajiran gaban annabi suka amshe shi, suka aikata shi. Tabi'ai da suka zo daga baya ba su kai sahabban ba, wanda suka zo a bayan su atba'u tabi'ina ba su kai su ba. Abin yayi ta tafiya, gashi kuma ya kammala. Gashi kuma ya kammala. Yanzu abin da muke fama da shi, wannan munaza'a da take tsakanin mu, su ba su yi. Ana nufin a ce Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai ba su da fahimtu daban-daban ne? Suna da shi. Zaka iya gani a cikin fiqihu, Abubakar ya fahimci kaza, amma Aliyu ba kai yake ba, Umaru ba kai yake ba. Amma Islam ya hada, Allah ɗaya ne, manzon Allah shine shugaban, Qur'ani shi muke bi, wannan sallah tare muke, komi tare muke yi. Wayannan fir'iyat bai sa suna gaba, suna zage-zage ba. Yau mun wayi gari sai ka ga muna kumfan baki, muna abu. Abinda fa ya kamata mu yi tunani, arne, afuwan afuwan, Kiristawa da suke gefe,
Eh, kana faɗa musu abin da ba su so.
Da wani ido za su dinga kallon mu idan muna nuna gaba mu ya mu? Mutanen Muhammadu ga su wanda sun ce Muhammadu ne shugabansu, Ƙur'ani shine addininsu, Musulunci shine addininsu ɗaya. Wahayin Muhammadu shi sallallahu alaihi wasallam shi suke bi, sallah suna yin sa guda biyar da komai. Sai su wa'anda suna fahimtan ai wancan ya ce shi baya ga son wannan, wannan ya ce shi baya son wannan. To abin da za su fahimce mu cewa to waye ma mutumin kenan, waye mutumin Muhammadu? Sai su haɗa mana su, sai su aje mu a gefe. Wallahi wala tanaza'u ɗin nan tashalu, mu nazari akai. Da fata wannan abu in muka samu dama wani lokaci, mutane na ne ga khalifa shi wannan mun shekara wajen 20 da khalifa da sauransu, kuma akan wannan tafiya ba mu abun nan. Ni ina cikin mutanen da nake so izala da ɗariƙa da shi a haɗu, amma a yi ayyukan ba kowa kada ya bar nasa, Amma a haɗu, a fahimci juna, a mutunta juna, a daina zagin juna, a daina kafirta juna.
Kowa kada ya bar nashi.
In wannan tafiya za ta yiwu, ni ban taɓa yarda da tafiyar da musulmi zai ci wa musulmi kafiri kuma a ce a zauna lafiya ba. Saboda haka Allah ya taimaka, Allah ya ƙara bunƙasa mana addini, Allah ya ji kan malamanmu da iyayenmu da kakanninmu, Allah ya ɗora ma kan tabarki, Allah ya sa mu gama duniya lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Bar mu cire wannan. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa kiran da yayi na wannan bata ɗin kai, dama kowa dan ɗariƙa ya ɗariƙan sa, dan izala ya izalan sa, kowa ya abin da ya gane insha Allah. Sannan kuma yanda ya faɗa, insha Allah kowa ya abin da ya gane, amma mu mutunta juna, mu girmama juna. Allah ya saka aka rawa. Mun gode. Malam zai je wajen tafsiri ne kai tsaye yanzu insha Allah. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa kuma kiran da yayi ya yi amfani. Akar makalla ba shi ya fita mana gurin da yawa. Yawa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode wa malaya shuman tasu, Allah ya saka. Yanzu insha Allah kai tsaye, saboda ayi abin a gurguje, lokacin sallah ya din faro mu, la'asar ya zo, insha Allah za a kira Shehu Burhanu ko ya zai bayan abin zai zo insha Allah.
To, barin tashi da ya tsaye, afwan. To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya wa Allah da ya gwada mana rufe wannan karatu na abokinmu Zakin Faida, Shehu Abul Fatih Sani Attijani, jika ga maulanmu Amirul Auliyai Shehu Aminu Bakin Kura, Allah ya ƙara masa kusanci da annabi. To, ba dan tsawaita wani magana ba, in dai ka ji karatun nan, kai ka san an yi karatu a gurin masu albarka. Kuma dama shi da dukiya da ilimi da sarauta ba yawa ake nema ba, albarka. Idan ka samu mai albarka, sai ka amfanar da mutane wanda kai kanka baka san iyakansu ba. Sabila da haka, Shehu Abul Fatih, Allah ya ƙara albarka. Ga halifa nan, babanmu kuma yayanmu, Allah Ubangiji ya ƙara jagoranci. Ga kuma ambasadan zaman lafiya Sheikh Muhammad Nasir, ɗan maulanmu Shado Musa Tafawa Balewa, Allah ya ƙara kusanci da Annabi. Ga gwani Lidufin Layi, ɗan gwani Sheikh Suyuti, Allah ya ƙara masa rama. Ga kuma babanmu liman Baba Dazimi, Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma Saidi Aqilu, a kani ga Imamu Junaid, Allah ya ƙara albarkar rayuwa. Gwanayen suna da yawa, ga gwani Muktar, shi ma ɗan Amirul Auliyai, ga kuma gwani Sadiku, ga gwani Man Sani Markazi, ga su Shehu Skairaj, duka su Saidi Afakalla Sabul Fati. To gwanayen dai ba za su kidayu ba. To duka Allah ya saka mana da alkhairi. Magana ɗaya da yi taliki akan maganar Shabul Fati shine magana da ya ce a dinga lura da manhaji na Shehu Tijjani. Idan an ce manhaj shine ana nufin matafiya. Idan aka samu ara'u, ma'ana ra'ayoyi ko fahimta akan abubuwa, to ka lura menene Shehu Tijjani ya tafi a kai. Wannan ɗariƙa ta mu gaskiya akwai wasu siyasosi da ake shigowa da shi wanda masu ƙaramin tunani ba su gane haka ba, wanda da a shigo akan shigo ma mutane da soyayyen Ahlul Baiti, soyayyen Sayyida Fadima, alhali wata aƙida ne a ɓoye a ciki. To gaskiya mutane a kula da kyau, duk abin da za a gaya maka kan Ahlul Baiti, in dai da a raba ka da sahabban manzan Allah, to wallahi wannan tafiyan akwai guba a cikinta. Sabila da haka a kula duk sa'in da aka ce ga magana ta haɗu na fahimta, ka lura menene maganar Shehu Tijjani a kai. Wani bawan Allah ranan ya mun waya daga Kebbi, yake ce ya kalli wani ɗan tattaunawa da Shehu Abul Fati Sani da Shehu Muhammad Nasir suka yi da wani mutumi a Kano. Ban na ce tattaunawa ba ina nufin an yi muƙabala ba. An je wani zama wanda wannan mutumi ya ɗan samu zamiya, amma ya ce ya dawo, amma dai fa hunaka mashakil, akwai wasu abubuwa a ciki. To a nan akwai wani batijjani da ya tashi yake bayani, har yake ce in gaya masu shehun. Na ce to yanzu mun shagala da tafsiri, amma insha Allah zan gaya musu. Ya yi bayani a lokaci yake ce wai shi wannan mutumin wai yana raba wuridi ne na Sayyida Fadima, wai sabiya haka shi kar a tume shi da wancan tafiya, ba yana kama suna ba. Sabiya da haka wuridi ne na Sayyida Fadima, kuma duk batijjani an ce maka ga wuridin Shehu Tijjani ga na Sayyida Fadima, ai da ka haɗa kai ma tun da ka san Shehu Tijjani jikan Sayyida Fadima ne. To wallahi wannan guba ne a ciki. Ai kaga akwai babban wato sharaɗi a ɗariƙan Tijjaniya cewa ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. Kamar yadda Shehu Tijjani yake ce salasatun taqda'ul murida anna, abu kuna yanke muridi gabaru. Daga ciki ya ce haɗa ɗariƙan da wata ɗariƙa. To ka zo ka karɓi ɗariƙa, babu wani wuridi na Sayyida Fadima. Duk tafiyanka a wulaya muna da wanda tafiyan da suka yi wallahi ko hanyar su baka sani ba. Sun kai ma suna magana da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai biya ka da a zo a ruɗe ka da wani zikiri, wani wuridi na Sayyida Fadima ko wuridin Sayyidina Ali ko na Sayyidi Hassan ko kuma na wasu imamai, duk ka aje su, ka kama lazimin ka na safe da yamma da zikirin juma'an ka da wazifa, wallahi ya ishe ka komai. To shine maganan da Shabul Fati yake cewa a kula da manhaji na Shehu Tijani. Duk sa'in da kaji an kawo wani hari ma wani sahabi, ka ga me Shehu Tijani ya faɗa kan sahabbai, me Shehu Ibrahim ya faɗa kan sahabbai. Shehu Ibrahim in ya gama diwani, kowace fasali, kowane harafi in ya gama, in yayi salati wa Annabi ya haɗa da sahabbai. Kuma wani sa'in ma ka ji na kiran sunayensu ɗai ɗaya da ɗai ɗai, Sayyidina Abubakar, Umaru, kaza da shauransu. To yan uwa a kula da wannan, Allah ya sa mu cika da imani. Zaki, Allah ya kara albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka wa Shehu Burhanu da alkhairi. Kuma wannan maganan yan uwa yanda ya faɗa wallahi haka ne. Mu kula da manhaji, mu kula da manhaji, musamman ko zuwan mu da aka yi da aka ga mun je a lokacin, babu shakka sai da muka yi, sai da na yi jawabi na faɗi matafiyan manhajin mu mu yan ɗariƙa gashi. Daga ciki akwai girmama sahabban manzan Allah, girmama matan manzan Allah, bayan biyo bayan girmama Ahlul Baiti na Annabi Muhammadu. Akwai wannan, akwai wannan girmama sahabban Annabi, kama sayyid al-maduna wazkur imamahum Abubakar nil atqal mu'allal musaddadu wa kal ayatil kubra al muzaffaru man gada sirajan wa faruqan wa zakal muayyadu wa Usman zunnurain kullun qad itala dhural majd fid darain wal kullu sundidi wa sayyiduhum laysul kata'ib sinwu Aliyun abis sibtain sayfil muhannad. Allah ya saka da alkhairi Shehu Burhani da wannan tambihi da aka yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka. Excellency, masha Allah, Excellency, bismillah, Malaki Lusiya ba Excellency guri.
Ga ɗan uwanmu, abokinmu, Saidi Nazir Sheikh Tahir Usman Bauchi, His Excellency ya zo, muna masa barka da zuwa wannan waje. Alhamdulillah. Shine gwamnanmu ko shugaban ƙasanmu. Allah ya saka masa da alkhairi. A Sho Burhan, wannan jawabai Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda Halifa ya ce, insha Allah Sho Muhammad Nasir, a almaidanu lak, insha Allah zaka zo ta nan. Eh, zan tashi in baka waje. A zo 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 aka ruka. A Mr. Matso da kujeran saboda abubuwa su. To malaki kai ka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki. Dama aikin mumini kullum godiya ne, ba mu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Na so na ba da uzuri na kasancewar ba a fara da ni ba, amma kuma duka na san cewa wa ma sha'una illa an yasha Allah. Haka muka tashi muka tafi rufe tafsir na Imam Junaid, sai kuma a hanya Allah ya dakatar da mu. Ƙarshe muna ji aka ƙarasa. Ga shaka na Shu'al Fati na ce an kusa mana kamun ga a ce ba mu halarta ba. To amma kuma muna tsaye sai khalifa ya jawo mu cikin himmansu, gashi kuma mun iso. Allah ya saka alkhairi. A wannan waje ban isa in kididdige sunan nakin kowa da kowa ba, duk wanda suke nan manya ne, musamman shi khalifa wanda za mu ce duka kowa da yake wannan wajen to yana ƙarƙashin marabtansa ne, kasancewar shi ne khalifa a wannan waje. Ga kuma iyayenmu suna tare da mu, ga su Sheikh Burhanuddin, wanda ga manya-manyan malamai musamman 'ya'yan Maulana Amir al-Auliya, ga nan kuma His Excellency Sayyidi Nazir ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda shi ma muna tare da shi kuma ya karaso wannan wajen. To Allah ya saka masa da alkhairi. Ga nan dan uwanmu Sayyidi Malam Aqilu da shi araman da ke jan karatu da dukkanin yan uwa, ina makowa sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Alal hakika a gurguje, kasancewan babu lokaci, jawaban da Shu'abul Fati yayi duk da muna kan uzuri amma duka na bibiya. Babu wani abu mai muhimmanci kamar sakokuna na ƙarshe ɗin nan, wanda kulliyomin yanzu mu ba mu da wani abin da ya rage mana sai kira zuwa ga wannan, shine manhajin Shehu Tijjani. A kulliyomin ana ce mana a haɗa kai, muna goyon bayan haɗin kai, saboda haka Alkur'ani ya faɗa wa atasimu bi hablillahi jami'an. To amma haɗin kai ba yana nufin ka bar gidanku ka koma gidan wasu da zama bane ba. Abin da haɗin kai yake nufi, ka zauna da makwabcinka lafiya, shine haɗin kai. Amma gidanku babanka babanka ne, ko ba haka ba? Yanzu tsaban abota ka taɓa canza sunan wani ƙasa sunan baban abokinka zama sunanka sunan babanka? To kuskuren da muke yi shine da yawa idan an ce malamai a haɗa kai, sai mutum kaga ɗan ɗariƙa ne ya canza suna ya koma wani tafiya. To kaga wannan ba haɗin kai bai, canjin sheƙa yayi. A fahimci me canjin sheƙa da kuma haɗin kai. Sannan na biyu shine ko da haɗin kai ko ba haɗin kai, mu yi riko da manhajin Shehu Tijjani. Manhajin Shehu Tijjani akwai tsira a cikinsa. Na gaya ma wani babban malami wanda ina kyauta zaton duk da dai ba Tijjani bane, amma ya fahimci saƙon. Na ce mu gode wa Allah mu yan ɗariƙan Tijjaniya. Duk wata tafiya a cikinta akwai sha'iba, wani abin da in ka kalla zaka ga bai ma ba, amma duk wani abin da za a yaba sai kaga yan Tijjaniya a kai. Misali na farko, Alƙur'ani shi yaɗa kowace tafiya, da ɗan ƙur'aniyun, da wanda yake Shi'a, da wanda yake Izala, da wanda yake kowace tafiya. To idan ka zo ka samu Alƙur'ani gidan Shehu Tijjani ne. Hasali ma wannan karaman Maulan Shehu Ibrahim ne. Ya ishi ishara a Bauchi muna da Maulan Shehu Ibrahim Usman Bauchi, wal faltaj'alan hibza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim, wanda idan ka tafi Maiduguri zaka je nan gidan Alƙur'ani ne gabaki ɗaya. Haka idan ka tafi Kano gidan Alƙur'ani, duka in ka je dai gidan Shehu Tijjani zaka dawo. Hatta Maulan Mushu Amir al-Auliya sai da ya shan Alƙur'ani shan fari guda 25, wanda makaranta Qur'ani sun san me ake nufi da shan fari, wanda aka ce kafin nan ma zaman sa a Bauchi. To za mu gani Qur'ani gidan Shehu Tijjani ne.
Idan aka bar Alqur'ani sai hadisin Annabi Muhammadu. Ba za ka taɓa samun ɗan ɗariƙa yana ƙaryata hadisin manzon Allah ba. Duk maganan da ake yin nan, ko maganan qat'iyyu subuti, zanni subuti, wasu ne ba su fahimta ba. Ana maganan zanni subuti a wajen malaman hadisi ne, ba wai hadisin Annabi zato ba ne. Yanda wasu za su na yawo suna ce ai hadisin Annabi duka zato ne, ba haka ake nufi ba. Hadisin Annabi a babin aiki da shi wajibi ne, amma a babi na ilimi akwai abin da suke ce mishi yaƙini, akwai abin da suke ce mishi zato. To wanda yake ba da zato zato, wanda yake ba da yaƙini ilimi. To wannan wajen malaman hadisi ne. Sannan idan ka bar wajen zaka zo maganan ahalin gidan Annabi Muhammadu. Dama shi Alqur'ani da hadisi a kulle suke. To ahalin Annabi shi ke kulle da Qur'ani. Ba za ka taɓa samun batijjani yana wasa da ahalin Annabi Muhammadu ba. Ko yau aka haifi mutum aka ce sharifi ne, to wannan soyayyen ya sa ma wasu suke batar da mutane. Domin da an ce wannan sharifi na ga batijjani ya girmama shi. To bayan ahalin Annabi ana ce sahabbai, zaka ga kowa na son sahabi. Mu dai a Tijjana ba wanda yake zagin sahabi, wannan shine manhajin Shehu Tijjani. Sannan bayan sahabbai sai kuma wanda suke bayin Allah na gari, su ne waliyai. Dukkaninsu mun yadda da su, mun sallama musu. Sai dai amma kowa yana masharabinsa, kad alima kullu unasin mashrabahum. Mu muna nan a masharabin mu, masharabin mu Shehu Tijjani ne, kowa kuma muna jinjina masa, muna gaishe shi. To bayan nan kuma shine al'umman musulmi, ba za ka taɓa samun batijjani yana cewa na kafiri ba ne, sai dai in yayi taraddu fi'ilin ne. Mutum ne ya zo ya gaya maka, ya ce maka kafiri, to idan ka rama baka yi laifi ba. Wa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Allah ya ce bimisli. To kafin a zo a wala in sabartum, wannan daga baya ne. To idan mutum ya kafirta ka rama, wannan baka yi laifi ba. An fahimci karatun? To shi yasa nan muke faɗin cewa duk musulmin da yake kafirta ka, sawa'un ya kira kansa dan izala ko dan wani aƙida ne, in dai ya kafirta ka, ka bi shi sallah. Wannan fatuwar Maulan Mushid Usman Bauchi yana kanta shekara 50, ba mu taɓa jin wani shehin ɗariƙa ya saba masa ba. Kuma a yau har gobe mu ma akan ta muke ila yawmil qiyamati. Saboda hadisin manzon Allah, man qala li ahihi ya kafiru faqad ba'a biha ahduhuma. Wanda ya ce maka kafiri, to shi fa kalman kafircin nan ko kai ko shi. To in kuma shine ka bi wanda kai ka san shine, ka bi shi sallah. Saka mukan bi musulmai sallah in sun yarda da musuluncin mu, muna zama da kowa lafiya. Allah ya kara mana san Annabi Muhammadu. Me wannan zawiya Allah ya gafarta masa, wanda zawiyan shi Baban Muna, duk wanda yake garin Bauchi ya san alkhairin su, wanda silan wannan alkhairin da suka kafa da shehunan mu na Winti baki ɗaya ya zamto babu wani unguwa da yake da yawan masoyan Shehu Tijjani irin Winti. To kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Da aka ga Winti ne zai wahala kaga an nuna ma wani a ce maka wannan bara gurbi ne ko ɗan kasuwa ne. Amma wasu wajajen sai ga mutum ɗan kasuwa ne ya taso gidan mutanen kirki amma kuma ya lalace. To amma yawan alkhairin da kenan haka suka zauna sun samu tsaro da finkod mai ƙarfi. To Allah kai mana wannan kariyar mu ma, albarkan manzo Allah, albarkar Alqur'ani. Ba zan cika da yawa ba, amma ina ba da haƙuri na takaitawa na da kuma jawaban da ne na san bai yawa ba, amma da dare insha Allah za mu ƙara jawabi. Allah ya
saka. Alhamdulillah, shi Muhammad Nasir, Allah ya saka da alkhairi. Sawa XL a to ya dawo nan sai ka sa mai abin hannunka abin. A wannan jawabai na shi Muhammad Nasir, Allah ya saka da alkhairi. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da na daɗe ina faɗa ɗin nan, shi gashi ya ɗinke su a cikin 'yan mintuna kaɗan. Kuma in Allah yadda muna gayyatan duk wanda yake nan da wanda speaker yake zuwa masa gidan Maulana Sha Ado Musa Tafawa Balewa yau da daddare, shi ma zai rufe tafsirin sa shi Muhammad Nasir. Insha Allah sai mu haɗa wajen ƙarfe 9 insha Allah, ƙarfe 9 insha Allah, sai ma ƙarfe 9 ne ko 8:30? Karfe 9. To insha Allah, kamar yadda aka faɗa, insha Allah muna tare da His Excellency Said Nazir Ibn Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, ya samu halartar wannan guri. Shi ma insha Allah za mu ba shi abin magana a taƙaice in yayi. Kuma akwai dan uwan mu, kanin mu Malam Aqilu zai yi idan yayi, sannan ga baban mu Liman ya ɗan yi jawabi, Halifa kuma zai rufe mana. Na ga baban mu Malam Hassan ya zo, ga su mai anguwa can ina kallon su na su Malam Ahmad Jaja da sauran dai duka wanda dai ba zai yi a iya lissafa su ba. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na yi farin cikin zuwa wannan rufe tafsiri na ɗan uwanmu Sheikh Abul Fathi Zakin Faila, wato waɗannan matasa bayan Allah, da shi da Sheikh Nasir Ado Musa da sauran matasanmu da suke da ƙoƙari. Wato Allah ya kawo su ne akan wata gaba da ake samun wasu matasa masu yi wa ɗariƙan Tijjaniya izgili, Suna sukan harkokin sufanci, suna sukan darajojin Annabi Muhammadu. To maimakon a rinka ganin dattijai shehunnai suna ba su amsa, to sai Allah ya bayyana wannan baiwa ta jikinsu, suka zama su ne wato garkuwa, suka zama su ne zakokin faida waɗanda suke mai da martani. Wannan a hakika abu ne mai girma. Kamar yadda kowa ya sani, tun musulunci yana jariri a tsumman goyo ya yi karo da makiya iri biyu. Akwai makiya na ta ciki wanda suke kai gulli da mutsini da tsunguli, su ne munafukai. Su sai makiya na waje su ne kafurai wanda suka fito fili suna yakan shi. To dukansu biyu din ana yin yaƙi da su. To masu yin raddi ta ciki suna neman su kawo gyara ne ta cikin tafiya. To shine su zakin faila suke yi, wato ai ƙoƙari a bawa musulunci kariya, a bawa ɗariƙan Shehu Tijjani kariya, sannan kuma da kuma kariya na ta waje shine wanda ake jawo waɗanda ba su ma musuluntan ba don su san meye musulunci. Wannan kariyan waje kenan, da wannan kuma kariyan ciki, duka ana neman su. To hakika ba abin da yake da muhimmanci kamar mutum ya san inda yake. Idan mutum bai san inda yake ba, ma'anan shi ya bata kenan. Amma in ka san inda kake, to ka san inda ka fito kenan, kuma ka san inda zaka je. Kaga ba maganan bata. In kaga guguwa ta zo ta ɗibe abu, to abun bai riga ya kama ƙasa ba ne, ya zamo karmami, ya zamo haba'an mansuran, sai iska ta yi ta wasan kura da shi. Don haka mu a nan ƙasan ko a nan Afirka ta Yamma ga abubuwan da muke kai. Duk wanda yake so ya tafi tare da mu, ya tafi tare da mu akan wannan. Duk wanda kuma hakan bai masa ba, to ya bar mu, mu dai a nan muke. Na farko, addinin mu shine addinin musulunci. Duk sauran addinai kowa ya je ya yi nashi, lakum dinukum waliya din. Za mu zauna da kowane addini lafiya, amma dai wanda muka yi imani da shi shine addinin musulunci, kuma ba mu da niyan fasawa har abada. Na biyu, a cikin gidan musuluncin akwai makarantu kala-kala na fahimta. Mu muna ɓangaren mazhaban Malikiya ne. Fahimtar da Maliku yi wa addinin musulunci, ya yi wa Ƙur'ani da hadisi, mu akan wannan fahimtar muke. Naka mu Malikawa ne, mu masu bin mazhaba ne, ba masu tsilla-tsilla ba ne. Don duk wanda ya ce baya bin mazhaba kamar su Albani, za a ga rudewa suke. Yau ka gan shi akan Hambaliya, jibi a Hanafiya, sau duk abin da za ka faɗa akan wani mazhaba kake. Da haka shi da ya ce kar a bi mazhaba, ya kirkiro mazhaban marasa bin mazhaba ne. Don haka mu muna kan mazhaban Malikiya. Na biyu kenan. Na uku, muna kan tafarkin sufaye. Mu mun yadda da sufanci, ba ma karyatawa, ba ma musawa, amma a cikin sufancin waye shehin mu, waye waliyin mu? Shine Shehu Ahmadu Tijjani. Shine muke kan hanyar ɗariƙarsa, tare da muna girmama dukkan waliyai 313, muna ganin girman su da girman ɗariƙun su, duka suna kaiwa ga Allah. Wa kulluhum min rasulillahi multamisu gharfan min al-bahri min ad-diyami. Amma dai waliyin mu, shehin mu shine na ɗariƙar mu, shine Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu. Sannan muna bin bayan Shekul Islam Sheikh Ibrahim Inyas, domin Shehu Tijjani shi ma kogi ne mai girma. Akwai waɗanda da yawa suke da'awan su ne magadan shi, ba Shehu Ibrahim ne kawai ba. Amma mu a wajen musahibul faida shine Shehu Ibrahim Inyas. Muna kan wannan manhajin. Sannan daga nan kuma sauran shehunnai gaba ɗaya, kowa yana da shehunsa da yake jagorantansa zuwa Shehu Ibrahim, zuwa Shehu Tijjani, zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan su muna son su, muna girmama su. Kowa ya san wanda yake bi. Kada alima kullu unasin mashrabahum. Wannan ta wajen sufanci kenan. Ta wajen karatun Qur'ani kuma, duk kira'o'i 10 na riwayoyi 20 gaba ɗayansu mun yadda da su, muna karanta su, muna koyan su. Amma wanda muke karatu da ita a nan yammacin Afirka ita ce kira'an Nafi'u, riwayan Warshu. Yan Izala ne suka zo suka raya Hafsu a nan yankunan, amma asalin yankin nan a tarihi da Maghrib duka Warshu ake yi, duka Malikiya ake yi, duka sufanci ake yi. Su ne daga baya suka fara kawo sokanci da kawo wasu abubuwa daban-daban. To a taƙaice waɗannan abubuwan su ne ake cewa manhaj, wato hanyar da kake tafiya a kai. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja.
Aqidan mu ash'ariyya.
Yawa, na manta, aqidan mu ta ash'ariyya. Wajen aqida fahimtar mu shine fahimtar da Ash'ari yake kai, Abul Hasan al-Ash'ari. Bayan an yi ta jayayya da Mu'tazila da sauran kungiyoyi wajen fahimtar wasu qadaya, Ƙarshe shine ya zamo jagoran Ahlus Sunna wal Jama'a. Don haka Ash'ariya a wajen aƙida, Malikiya wajen mazhaba, wajen kira'a muna tare da Nafi'u, muna yin na Nafi'u ne ruwayan Warshu. Sannan na huɗu, mazhaba sufanci, muna yin Tijjaniya. To wannan abun shi muke kai. Kuma cewa Ahlus Sunna wal Jama'a nan asali suna ne na Ash'ariya. Daga baya ne aka samu 'yan fashi da makami suka ƙwace, suka sawa kansu wai sunan Ahlus Sunna. To daga nan sai sunnan ta rabu biyu, sunnan al'umman musulmi da sunnan wasu jama'a da suka ware a cikin musulmi. Domin duk wanda ke da'awan sunna ya kamata ya fi kowa yawan zikiri da yawan salati da yawan la ilaha illallah. To amma kana da'awan sunna baka da aiki sai zagin masu zikiri, ina sunnan take? Zagin salati, zagin la ilaha illallah, babu sunna. Idan suka ce muna zikiri amma zikirin namu ya saba wa sunna, sai mu ce to ku kawo mana irin zikirin ku na sunna. Suna da masallatai da yawa a ƙasar nan, amma ba kuma masallaci ɗaya da suke haɗuwa in rana ta kusa faɗuwa su yi zikiri ko na irin sunnan da suke da'awan. Da haka ba Ahlus Sunna ba ne, Ahlus sunsuna ne. To a taƙaice kenan. Kuma muna miƙa godiya ga Sheikh Abdul Fati da ya gayyace mu wannan waje, da kuma dukkan manyan malamai da suke nan, khalifa da wayanda suka kafa wannan zawiya, da matasa da suke nan. Ya kamata su zamo mana abun koyi. Duk wani matashi da ke nan ya kamata ya kalli su Zakin Faila da su Sheikh Nasir su zama masa abun koyi, cewa matasa su tashi su nemi ilimi. Da ba su tsaya suka yi karatun ba, ba za su iya ba da wannan kariyan da suke bayarwa ba. Kuna ganin yadda suke. To kar mutum ya tsaya ya kare a kallon ƙwallo, ko ya kare a mining, ko ya kare a neman budurwa, ko ya kare a dako. Mutum ya tashi ya yi ilimi, ya tashi ya yi ilimi. Ba taɓa yin nadaman yin ilimi ba. Na haka mu tashi, musamman matasa, mu nemi ilimi. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Sannan daga ƙarshe ya kamata mu san cewa ilimin nan da muke magana a kan shi ba shi ne abu mafi muhimmanci ba. Akwai abin da fi ilimi muhimmanci. Neman ilimi dole ne, dole mutum ya tashi ya nemi ilimi. Amma abin da ya fi ilimi muhimmanci shine ka nemi ilimin nan saboda Allah, ka neme shi don neman yardan Allah, ba don a san ka ba. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk aikin da mutum zai yi, in dai bai yi shi dama saboda Allah ba, wannan an bar masa aikin shi. Don haka mu tashi mu nemi ilimi, sannan kuma mu yi aiki da ilimin, domin wanda yake da ilimi bai da aiki, baya aiki da shi, ya zama kamar salil himeri ya milo asfara. To don haka ilimi yana da muhimmanci na farko. Abin da ya fi shi muhimmanci shine aiki da shi, na biyu kenan. Na uku, na ƙarshe shine ka yi aikin da ikhlasi, shi kuma ya fi duka sauran muhimmanci, domin ana so duka rayuwarmu ta zamo saboda Allah ne. Duk abin da za ka yi, kai saboda Allah. Shi yasa Allah yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Komi ya zamo ya koma ga Allah, ya zama mun ruga a guje mun tafi wajen Allah. Fa firru ila Allah wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtil. Qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Sadaqallahu alazim. Assalamu alaikum.
Insha Allah sai ran da muka zo kuma ba da jima ba za mu zo rantsar da ya His Excellency insha Allah a wani mukami. Allah ya saka. A gurguje saboda lokacin sallah yanda ya karato, Malakilu insha Allah. A Malakilu ɗaya ne daga cikin kannanmu waɗanda suke da ƙoƙari ƙwarai da gaske, wanda kuma alhamdulillah ire-iren su suna nan a ɗariƙar Shehu Tijjani. Allah yana ta da su, Allah yana ta taso mana da su, Allah ya ƙara mana yawan su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na sai uwa kuna ganin ƙoƙarin sa da yake dan yin tafsiri ana bibiya, to Allah ya saka masa da alkhairi. Halifa ya ce shi ma a bashi ya dan ce wani abu, daga nan kuma sai babanmu da Malam Dazimi liman kenan in yayi mana, sannan halifa shi zai rufe mana kuma da addu'a miskul khitam insha Allah tabaraka wa ta'ala. Malam Qilu, bismillah, sa wannan. Sa wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم عن ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله مولانا الخليفة، خليفة مولانا الشيخ أمين أمير الأولياء وسلطان العارفين، tare da sauran 'yan uwansa da suka taho tare da shi, Said Muhammad Al-Mukhtar, Da Sayyid Muhammad Sadiq da Sayyid Muhammad Al-Miftah da Sayyid Muhammad Sukhairaj. To alhamdulillah, ko iya nan zamu fahimci wani karaman bayan Allah. Iya wannan suna da na ambata ɗinnan dukkan su sunan Muhammadu Muhammadu ne. Sayyid Muhammad Sadiku, Sayyid Muhammad Muktar, Sayyid Muhammad Sukhairaj, Sayyid Muhammad Miftah. Kaga wannan duk sunayen wato manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Haka shi ma karan kansa khalifa Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da irin wannan arziki da Allah ya mana. Shi Maulana Zakin Faida, wanda aka fi sani da Asadul Faida Tijaniya, Allah kara masa lafiya. Irin wannan difa'in da suke ga janabin manzan Allah da janabin Shehu Tijani da Shehu Ibrahim, Allah saka musu da alkhairi, Allah kara musu lafiya da sabati da istiqama albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallama. Duk wanda suka halarci wannan guri, Allah biya kowa bukatansa albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Maulana Sayyid Muhammad Nasir dan Maulana Sheikh Ado Musa Tafa Bale, shi ma Allah kara masa lafiya. Alhamdulillah, Sayyid Muhammad Nazir ɗaya daga cikin yayan Maulana Sheikh Tahir, shi ma Allah kara masa lafiya albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, karamakallah. Alhamdulillah, Sayyid Burhan Malam Goje radiyallahu ta'ala anhu, shi ma ayi mana afuwa.
Wai Halifa yana cewa Shehu Burhanu Burhanuddin Rabbani. Allah ya saka da alkhairi. Malaki, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara himma. Ya kamata yan uwanmu matasa su dinga lura da irin su Malaki haka, a dinga yin koyi da su da sauransu. Kuma alhamdulillah mutum ne mai ana bibiyansa sosai, mutum ne mai himma kuma mai tafiya, mai kishin Shehu Tijjani, mai kishin Shehu Ibrahim, mai tsayuwa akan wannan hanya. To Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am, na ga ladabi, Halifa ya ce ga ladabi ƙwarai da gaske. Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya ne, dama shi da ladabi ake girma fa. So tayari ko kana da ilimin, in ba ladabi ilimin yakan zama to kawai yanda Sheikh Nazir ya faɗa, kamar salil himeri ya hamilu asfara, yanda Sheikh Nazir ya faɗa. Da haka ilimi da shi ne ake faɗa, iza zada ilmul mar'i zada tawadu'a, wa in zada jalul mar'i zada tarafu'a, wa fil ghusni min hamli thimari misaluhu, wa in ya'ru min hamli thimari tamanna. Haka suka ce. To da haka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. A Shehu Burhani ya ce a sanar ranar Alhamis jibi kenan insha Allah, shi ma akwai rufe tafsirin sa ƙarfe 9 na dare a nan zawiyan Shehu baban mu Shehu Dan Umma, wanda masallaci ne da Shehu Burhani yake. Na'am, Malam Goje, eh insha Allah Malam Goje a nan bakin titi, Shehu Burhani shi ma ƙarfe 9. Yau kuma muna da rufe tafsirin a Shehu Muhammad Nasir. Kamar yadda aka sani yan uwa wasa kila za su tambaya, za su ce ya kamata su ga ina Sheikh Junaid. To Sheikh Junaid baya gari, yayi tafiya. Wannan shine dalilin rashin zuwansa. Akwai tafiya a gabansa shine insha Allah. Amma dai bisa harcensa da mun yi waya ya ce insha Allah da Allah ga wa yan uwa yana tare da su, kuma yana yi wa kowa fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu insha Allah a gurguje baban mu Shuban Dan Azumi, limamin wannan masallaci, shine zai dan yi mana magana na minti 1 zuwa 2 insha Allah, kuma daga nan sai ya lifa insha Allah ya karɓi abin magana ya rufe man da addu'a. Haka rankan Allah, bismillah. Na bismillah, sai ka dan taso kaɗan.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Duk wanda suka zo nan Allah ya mai da su gida lafiya. Allah ya saka mana da alheri. Sai dai ku irin kunnan ƙalubale a gaban ku, don ku ne yara ga kunan ga irin su Halifa yanzu tafiyan ta yi nisa, suna so su same mu. Saboda haka lallai lallai aiki na gaban ku.
Ba Halifa ya ce da saura.
To saboda haka ne abin da ya kawo izala ta man illa a ƙasar nan, lokacin da suka zo ba a tsamma za su ci amanar musulunci ba. To sai suka fito daga baya suna cin amanar musulunci, aka bar su ba a ce musu komai, ana ganin kamar ba su tasiri ba. To kullum da kasuwa da gidan biki kullum wa'azi suke. To wannan fa abun yanzu ku za ku ɗauka, wallahi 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 zo da ku shiga inda ba ku gada. In dai kuna so mu zauna lafiya da 'ya'yanku za su zo, mu kan mun riga mu cika son mu. Saboda haka wallahi ku tashi tsaye, duk ƙauye ko na bulawa ne ko je 'yan izala sun je ku je ku warware abin suka. Sai in kun yi haka sannan 'ya'yanku za su zo su ma su samu hutawa. Domin karatun ba zai yiwu ba sai ana bayyana shi. Su 'yan izala sun ce su ne masu karatu kuma ƙarya suke. Sun same mu da hankalinmu da lafiyarmu da 'ya'yanmu. Lokacin izala ta fito ƙasar nan ta shigo nan Bauchi, abin da aka ba su gurbi shi suka zauna kai aka mai su mutanen kirki. To gashi yau abin da suka dawo Su ne ba su suka fi kowa muni. Abin da suke ba da annakin manzon Allah, wannan abu haɗari ne gare mu. In ba Allah sauke ba zai haɗa yaƙi tsakanin musulmi da su. To wallahi ku tashi ku tsaya a fahimtar da mutane gaskiya, a nuna musu ƙarya. Wanda ya ɗauki gaskiya ya huta, wanda ya koma zuba sun ƙarya, to wannan kuma dama annabi ma ya tafi ya bar waɗansu suna kan ƙarya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah shiga tsakaninmu da su, Allah shiga tsakaninmu da su, Allah shiga tsakaninmu da su. Allah sa mu gane gaskiya mu bi gaskiya. Ƴaƴanmu da jikokinmu Allah sa su gane gaskiya su bi gaskiya. Na babban kuma shine lalle ne a nemi karatu, a je a yi karatu a gurin mutanen kirki, a je a yi karatu a gurin mutanen kirki. Wannan shine mafitanmu, shine mafitan ƴaƴanku da jikokinku, domin rayuwan ta koma naku matasa. Domin abin da ku gada ma ƴan uwanku matasa nan da nan za su ji maimakon abin da mu za mu gaya musu. Wasu sun ce ma ai wannan tsoho ne bai san abin da ke ba. To amma ku in kun gaya musu, kun yi karatun boko, kun yi na arabe, to ba abin da za su koya ciki ba ku tono su asiri ba. Saboda don Allah ku tashi ku tsaya, ku zage kafan gwandon ku, ku shiga ƙauyen da duk suke shiga, ku ɓata abin da suka abin nan. In kuka yi haka za a samu zaman lafiya. In an gane ƙarya suke yi, to wanda magana ya shiga.
Alhamdulillah. Excellency zai tafi, Allah ya saka da alkhairi. Excellency, mun gode. Masha Allah. A ba Excellency ya malam kuraka Excellency. Alhamdulillah, akwai gwani Lidfullah, ko da minti 1 insha Allah gwani, insha Allah za mu baka. Insha Allah. Bismillah. Masha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ba abin da za mu ce wa Allah subhanahu wa ta'ala sai godiya. Ko haɗuwar mu a wannan guri ya ishe mai hankali wa'azi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin nassin Alƙur'ani cewa wa ma ya aqiluha illa al-alimuna. Iya wannan haɗuwan namu to ya ishi mai hankali darasi. ‘Yan uwa, ba abin da zan gaya musamman ga haƙƙin matasa, musamman matasa ‘yan uwana. Wallahi, wallahi lokaci ya yi, lokaci ya zo da ya kamata mu buɗe idanunmu mu farka da dogon baccin da muke, ‘yan uwa. Allah ne shaida muna tare da shi sai dai Aqilu da shi Burhan mun taso yanzu nan. Abin da muke tattaunawa a mota, wato Allah ne shaida ina daga cikin wadda a baya, wallahi ina daga cikin masu ganin zafin da'awan shehi, ma'ana Shehu Abdul Fatai ba, ina daga cikin wadda suke ganin tsanantawansa. Amma wato in mutum yana yin abun ne ala basirati, wato yana kulawa kuma ya yi shi bisa ikilasi, to da sannu sai Allah ya bayyanar, ya ganar da kai ma'anar wannan abin. Sautari in na saurari karatun Shehu Abdul Fatai nakan ce kai, malai na tsaurarawa ga janibin waɗannan mutane dai ba sai an bata suna ba. Amma alhamdulillahi, wallahi sai na fahimci cewa a yanzu da babu irin su da tuni yaƙi ya ci mu. Da babu irin su shaida tuni yaƙi ya ci mu, yan uwa. To ya rage namu yan uwa matasa a tsaya ka'in da na'in, yadda suka tsaya ta goma shi ka'in da na'in, ransu da jininsu suka sallamar wa Allah subhanahu wata'ala da difa'i wa janibin shugaba sallallahu alaihi wa sallam, babu abin da ya cancanta irin mu musu addu'a. Allah ne shaida babun da za mu ce mu dai mu ce Allah ya ƙarfafi gwiwanku. Irin matasanmu da suke tashi, musamman sai dai Aqilu da shauran yan uwa, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Kuma yan uwa matasa a tashi, wallahi ɗalabul ilmi faridatan ala kulli muslimin wal muslimati walau bisinin. Don haka wa ne mu tashi mu nemi ilimi kawai. In ba haka ba kana zaune an kafirta ka, an kafirta iyayenka, an kafirta duk wanda yake da mutunci a gabanka. To me ya rage mana yanzu yan uwa? Allah ya saka muku da alkhairi da irin wannan difa'i. Wa sallallahu wa sallima ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Insha Allah gwani ya ga kuma gwani na biyu, Allah ya saka gwani Lutfullah da dafallahu bika. Allah ya saka maka da alkhairi gwani, mun gode.
Da Allah minti 1 ne kawai.
Minti 1. Shugabanmu ne. Wannan shugaban masu
cin masaba gaba ɗaya na jihar
Yana yi? To alhamdulillah. Salamu alaikum yan uwa. Wato Maganganun da ake yi sun harzuka ni, musamman kuma wannan gwani kaninmu da ya sauka yanzu nan ya ƙara kawo wata magana wadda abin da ya faɗa ya min daɗi. To ina so gaba ɗaya matasanmu na Tijjaniya, ku wa'annan masu yi wa Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim aiki da kuke riƙe sifiku, kuke hawa kan mimbari, ina so in ba ku wato wata ƙofa da na gani don ku ƙara samun haske. Amin. Abin da ya faru, ina yaron nan Fantami, minista wanda ya riƙe minista.
Isa Ali.
Isa Ali ko? Kusan dai ana faɗa cewa babansa Batijjani ne. Allah ya tabbatar da wannan magana. Abin da ya faru da ni, wasu ba wanda suka sani hatta 'yan uwana. Wata rana yana cikin minista, na tashi na tafi Abuja, na bi masallacinsa don in gan shi. Na gan shi, na masa bayani cewa ni dan Shehu Aminu ne, amma na zo ina son mu yi magana da shi. To sai izalar ta motsa, yayi wani haka, yayi wani haka, yana tafiya da cikinsa. Sai ya zanto cewa abin da ya faru a ya ƙyale ni, ya ce masa ce na ya ɓaci. Abin da na zo na kwanta, ina so ga muku tsiyar izala. Da na zo na kwanta, wallahi ta ƙarƙashin ƙasa rami aka wurgo ni, wai cika ɗan izala sallah. Shafa jiki na a gashe kamar rago, wallahi tallahi haka aka wurgo ni, wai ce ka bi ɗan izala sallah. Saboda haka ina son wa'annan bayan Allah, wa'annan ƴaƴana mu suke wa'annan, wato suke kan wannan karaga na yau Shehu Ibrahim Tijjani aiki, ku samu abin da za ku ƙara jan kunnen yaranmu, wallahi su kiyaye izala. Izala bala'i ce, hanyar wuta ce directly. Ina ƙara muku duk wanda ya shi a wannan hanya. Amin.
Ala ƙara tilawa.
Nan daidai ne?
Daidai ne.
Yayi?
Yayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Daraja.
والنجم إذا هوي، ما ضل صاحبكم وما غوي، وما ينطق عن الهوي، إن هو إلا وحي يوحي، علمه شديد القوي، ذو مرة فاستوي، وهو بالأفق الأعلى. صدق الله العظيم.
Wannan shine wato yan uwa, wannan duka albarka ne, ɗigo ne, wato abin da ake faɗa, abin da Balarabe yake cewa hasanatun ne. Ina yawa miftawa riƙe hasanatun ne daga cikin hasanar Maulan Musho Muhammadul Amin Amirul Auliya radiyallahu ta'ala anhu. Duk wani abin da muke wallahi albarkansa ne, wato kuma madadinsa ne, sirrinsa ne. Muna roƙon Allah, Allah ya saka masa da alkhairi irin yadda yake saka wa wanda suka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu da alkhairi. Wannan duk aikin shehi ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Gaba ɗayan mun nan hasana ne daga cikin hasanar sa radiyallahu anhu wa ardahu. Ba abin da za mu ce wa shehi sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi mana dukkan abin da ya bamu, ya yi mana dukkan komai abin da ya kamata ya mana. Babban abin da za a ba mutum a haɗa shi da Alƙur'ani. To shehi kuma bai da wani abu sama da Alƙur'ani. Yadda Shehu Ibrahim yake faɗa, faltaja alan hibza kitabi kalkarim karamati ila liqa'i kala azim, yake cewa Allah ka bai da Qur'ani ya zamanto shine babban karama na. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Maulan Shehu Muhammadul Amin Amirul Awliya, bai da wani abu sama da Alqur'ani, bai da wani abu sama da Alqur'ani. Allah ya saka masa da alkhairi. Duk abin da muka taka da komai da komai da muka samu dugo ne na albarkansa, dugo ne na albarkansa. Allah ya saka wa shi da alkhairi. Insha Allah yanzu kamar yadda muka ce, khalifa insha Allah tabaraka wa ta'ala zai mana jawabi na ƙarshe, ya zama miskul kitabi ya Yayi dukkan godiya jawabi.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khair khalqillah sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai abin da Alqur'ani yake cewa ko khitamuhu miskun ko?
Na'am.
To wannan shine khitamuhu miskun. Abin da nake so in faɗa a nan, za mu yi addu'a saboda lokacin sallah yayi. Abin da shi sa ce Shehu Muhammadu Sadiku yayi karatu. To karatun da ya tashi sai ya faɗi abin da wannan jami'i zahu ma zalla sai kuma ma gabi ya faɗi abin da ake don annabin, ya kuma bayyana wane ne annabin. To ga alhamdulillah. Na biyunsa shine wato Shehu Ibrahim yayi magana kuma hakan ne, yana cewa idza sahatul bidayati sahatun nihaya, ko ba haka ba ne? Saboda haka Hajiya yar baba da take kwance a nan, Tana jin mu, Allah ya saka mata alkhairi. Me yasa na kawo wannan maganan? Ita ce wanda Maulanmu Shehu Aminu ya haɗa ta da goggo, wato walida ga Shehu Dahiru radiyallahu ta'ala. Yawa, ya haɗa da ita ce ga 'yar uwarki nan. Saboda haka abin da Shehi Maulanmu Shehu Dahiru yake so na duk abin da ake na Makka, Hajiya 'Yar Baba ita take yi. Ina son gaya ma 'yan uwa ne, a shuku a tasu ne matala shukurun. Ita Hajiya 'Yar Baba ita take daka naman nan in zai tafi aikin haji. Waye take ɗauka ta kai masa? Jatumarsa Barmani Zulaihatu, jatumar Abdul Fatah, take ɗaukar naman nan a kanta. Shehi na Maulanmu Shehu Aminu sa ta kai mishi Dahiru. Kaga alhamdulillah, kaga ita sahatu bidayati kana sahatu nihaya. Saboda haka mun gode ma Allah, Allah ya saka da alkhairi. Akwai marasa lafiyar mu kamar ita Hajiya Ladi, muna fata Ubangiji Allah ya bata lafiya. Dukkan wanda suka tafi kamin mu zo, Ubangiji Allah ka jaddada musu rahama. Ya ƙwarai da gaske sosai. Kuma godiyar da muke so mu yi ma wannan dan uwa namu, shi Allah fa yana zaɓin bawansa ne a cikin wanda yake so ya sa ka yi aikin alkhairi. Akwai wani abu wunti me ake cewa a ƙarshe? Alkhairi ko? To shikenan, bala ma alkhairi ne. Balan ne zai samu wunti sai haɗa da wuntin da shi kansa suka zama alkhairi. Saboda haka aikin da yake yi na Allah saka masa alkhairi, musamman wannan dan uwa nasa, wa ma ala rasul illa balagh, shine Rabiu, Allah saka masa alkhairi. Kuma ga kakanmu nan shi ma Alhaji Hamza da ya tafi. To muna fata Ubangiji Allah ya jaddada musu rahama da duk sauran kakanninmu da iyayenmu. Allah ya kowa ya zo da bukatarsa, Allah ka biya masa bukatunsa. Allah ka sa komai namu ya tafi daidai cikin da muke so. Muna tafiya cikin mota, sai wani ya faɗa kamar yadda malamin ne ya faɗa, gwani ya faɗa, yake cewa kai wannan ƙanin ku ne kowa ya ce wani ne ya ce akwai da Abdul Fatah ya cika zafi, ya cika yana matsantawa, ya zo yana faɗa mana wai in da ka yi ba, in ba da ka yi ba, ce wai in da ka yi, ya ce wa akwai wani mai gemu da yake ce in da ka yi ko, ya ce eh na san shi ne. Sai na ce to ai ba haka ba ne. Sai wani ya ce a ciki sai ka ɗau magana, sai ya ce to ba Abdul Fatah ba ne, sunansa Abul Futuhati ne. Eh, shikenan. Sai ƙara magana, shikenan, kaga sai ƙara masa girma. Saboda me? Saboda duk abin da aka ce annabi ne, akwai su Ikrimatu, ko ba haka ba ne? Akwai su a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'inda duk abin da tukuda ba zai taɓa annabi ba, sallallahu alaihi wasallam ba ya taɓa shi. Wani abu da zai taɓa annabi ba zai taɓa shi ba. To wannan shi suke kare mana duka abin da shafi nan. Saboda haka abin da dan uwana Muhammadu Sadiq ya faɗa, ko Sadiq ya faɗa, abin da ya kamata mu yi kenan. Duk abin da ya shafi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, to ka ɗauka, ka ɗauka ne kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana albarka, Allah ya kiyaye dukkan fitina, dukkan abin da Allah ka mana maganin sa, ƙasar mu Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan zama kuma Allah ka maimaita mana. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ka Fatiha ɗaya, qul huwallahu ahad, Fatiha uku da niyyar fida'i da dukkan abin da ya zo gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صل يا ربنا ثم سلم على من هو في الخلق رحمة وشفاء. Kuma insha Allah akwai 'yan uwa da suke neman taimako na masallaci da Tudun Gokaru, suna neman saboda wa'ancan mutane sun je sun musu wani sharri, suka kore su wani. To Ubangiji Allah kai ka fi kowa kishin ba, kai musu abin nan da kai ma Ashabul Fili. Yanda wannan Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yake ce masallaci na annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma kaya kaya na ne, saboda ga huka masallaci. To Allah ka ɗauka wannan masallaci ka albarka Fatahu Makkata, ka sa mu duk inda muke nan masallatan mu Fatahu Makkata an samu buɗi, ai ta gina masallatai masu albarka. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ظلمنا أنفسنا اللهم يا رب أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من النار ومن خزي الدنيا وعذاب الآخرة، فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين. إن وليي الله الذي يتولى الصالحين. اللهم تول. سبحانك اللهم وبحمدك، السلام، آخر دعوانا الحمد لله. Allah saka.
Alhamdulillah.
Ɗauke mu a wannan.
Abi, sai ku zo ku ci.
Na ambassador. Yawa.